Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a nan gida Gaskiya Plus akan shirin nan namu na zamantakewan aure, wacce Hajiya Rahma Umar Sanda ke gabatarwa a kowace ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare agogon Ghana da kuma ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya. Yau mun ɗan yi jinkiri kaɗan, da fatan za a gafarce mu. Zan ɗan zaga in kurɓa ruwa, in na dawo zan gabatar da baƙona na cikin gida da kuma maudu'in da muka dunkulo. A dakance mu.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
To jama'a masu kallo, barkanmu da sake dawowa cikin wannan gida mai tarin albarka, gidan Gaskiya Plus. Kamar yadda muka yi muku alkawali makon da ya gabata, mun ce muku insha Allah za mu kawo part 2 na hira tsakanin mata da miji. Insha Allah muna tare da wannan Sheikh nan da kuke son jin maganan shi, watan Sheikh Abdulrazak. Sheikh, muna maka barka da zuwa.
Muna amsawa, Hajiya.
Ya mutanen Pig Farm?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masu kallo na ta Allah Allah ka shigo don ka ba da manyan bama-bamai. Sheikh, last week mun yi tattauna akan zaman aure, wato hira tsakanin ma'aurata. Mun yi magana kan muhimmancin shi. To yanzu muna so mu sani menene rashin hira a tsakanin ma'aurata, sannan me ke janyo matsalar rashin hira a zamantakewan aure cikin wannan zamanin da muke ciki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم، وبعد. Bayan mun gode wa Allah, muka yaba ma annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta. Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, da shi da matansa da abokannansa da dukan waɗanda ke ƙoƙari su bi hanya na Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashin alkiyama. Dangane game da tambayan da kika yi cewa menene rashin fira tsakanin ma'aurata, wanda yake ana ƙauna ya zama kamar akwai fira tsakaninsu. Kamar yadda muka yi bayani mako da ya wuce, fira ne ya gama su. Shi ya kawo ƙauna, fira mai daɗi ya yi mata, har zuciyanta ya kama shi, she ta yadda da shi, she soyayyan ya zo da fira. Sai an ka yi aure. Yanzu bayan auren nan, me ke kawo rashin fira tsakaninsu? So da yawa, Hajiya, akwai wani abin da ba mu lura ba. Shine kamar lokacin da mata da miji suke soyayya, in dai ba su yi aure ba tukun.
Wannan lokaci shetan na gabansu fa. Shetan na gabansu.
Na'am.
Shi yasa rayuwansu daban, suna ganin juna daban. Yana ganin ta kaman ki in ba aure ki, kamar yadda ake cewa mukan jin kagan yariya ta samu miji, sai a yi bincike, ida iyaye ta ɓangaren family su gan kamar a'a, samarin ga bai dace da ki ba.
Na'am.
Ta bi ta kiya she yariya, akan samun wani daban kuma. A yariya da muka yi bincike iya wai she ita, har ka ji suna da wani Hausan da suke yi. A wallahi baba, ni ba aure shi ba na mutu.
Wato in ba ita ba rijiya kenan.
To fira. To amma rashin fira shine a zama a tattauna, a fahimce juna, a kara ma juna kwanciyar hankali. So da yawa abin da ke kawo shi wani lokaci rashin fahimtar juna da rashin fahimtar menene ma aure. Sannan wani lokaci kuma sosai, wallahi abin da ke kawo shine zukanci, shine rashin sani. Domin kusan wani lokaci ma'aurata kuskuren su ne, kaman lokacin da yake neman yariya ne, ya fi ya yi ta fira, ya fi ya yi ta call, ya fi ya yi ta nuna kula, Ya yi ta text message, maganganu masu dadi dadi.
ya ta text.
Amma bayan ya samu, akwai wani da ya yi gaba da yariyan shi, ba su yi aure ba tukun. Fushi na tashi hankali fa.
Ya salam.
Hankalin yariya ya tashi. In na yi maka laifi, gaya mini neme yafewa. Ya ce mata, a'a, na yi miki alkawali kamar kika yi zufa, ki cire wannan zufa ki sa cikin kwalba, shine tulare na. Amma kin kiya kina share zufan ki, me yasa na yi fushi da ki? Kaga makaryacin banza.
Lalle ya bata vibe.
To yanzu lokaci, ki duba Allah, lokacin da ake shetanci, duk wanda ake yi, ka ga malam ba, in ba su ga juna ba su iya. Amma in zaran an yi auren nan, kusan kamar yanzu dai, ai ta zo daki na yi, ko ya na yi, ai na samu ai. To wannan so da yawa ya kamaci masu aure su fahimta kamar a zauna ana tattaunawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi bayani mako da ya wuce. Akwai hadisai da dama wanda ya tabbatar kamar manzon Allah na fira da matansa, yana karban kuma shawara wurin matansa. Har lokacin da aka zo ake neman shawarwari game da manzon Allah ya sake dawo gida ko dai an je a je a yi aikin umra, inda aka je gada mai gama tsakanin sahabbai da shigan Makka da ba shigan Makka. Matan shi ta ba shi shawara, manzo Allah, yanda kake magana suke magana, suna sahabbai na ga annabi mun shiga, ba su yi muna komai. Manzo Allah ya ce ku dakanta, ku dakanta. Matan shi ta ba shi shawara cikin kunnin shi, da ina baka shawara, yanda sahabbai ka ke maka biyayya suke son batun kan nan, ina baka shawara, je ka yi aski, ka yi yanka, ka koma, sun yi. Ana cikin gadame gadame aka ga manzo Allah ya kama dabban shi, yayi askin shi, yayi yanka, she kowa ya fara yi domin biyayya suke ma annabi. Shawara wurin matan shi yayi. Shi yasa hajiya, rashin fira tsakanin ma'aurata so da yawa abin da ke kawo shine rashin fahimtar me ma ne aure, kuma rashin fahimtar muhimmancin fira kamar yana gyara aure, shi ke kawo so da yawa ake samun wanga matsala.
Matsalan rashin hira, me ke janyo shi?
Abin da ke janyo shi wani lokaci shine kamar musulmi bai gane ba cewa kamar auren da ya yin nan ya doko bauyan Allah gidan iyayenta.
Sheikh, musamman wannan zamani.
Shi nake fa, domin kaga ita da ta zo dakin kan nan, ita kuma diyan wani ne. Da ka dauko ta ka kawo ta, ita musulunci ya hana ta, zaran ta aure ka, ran da ta aure ka, musulunci ya hana ita babai da yawa. Yasa kai ne abokin firanta, kai ne abuyan firanta. In kai, kamar da ka tambaya mako da ya wuce, akwai wasu mutane su halittansu ne, yanda Allah ya yi su ba masu magana ba ne. Yasa so da yawa ma kaga ana hada su da mata ne. Shi ba mai magana ba, ka samu wata mace kuma ita ba mai son magana ba ne. Amma wallahi ajiya, komi rashin son magananki, komi rashin son magananka, ba kai da matanka ba. Domin cikin firan ake samun kwanciyar hankali. Cikin firan ake fahimta juna kamar ma an yi kwanciya yau. Cikin firan ake tun jan shahawan na mace zo kusa. Cikin firan matan ke kara gane wani ne mijina. Cikin firan mijin ke gane wani ne mata. To shi yasa so da yawa idan kaga kamar irin ana daki ba fira, auren nan da kanshi da aka yi ba fahimci auren ba.
Kamar da arna ke aure a shiga counseling.
Na'am.
Wallahi cikin littattafan arna, books arna, ba su da counseling. Counseling da ake yi ma mace ta shiga gidan aure, namu ne. Namu ne mu.
Suka adapt.
Namu ne mu suka adapt, suke yin shi. Kuma ka je kasan Larabawa, in kamin a daura maka aure sai kai counseling, saboda ka san menene aure, ka fahimce shi, sa'ilin nan ka shiga. Shi yasa rashin fira me ke kawo? Abin da ke kawo shi rashin gane aure.
Sheikh, me ke sa namiji ya gundura matan shi ko mata ta gundura da mijinta, ka tana jin haushin mijinta, in ya shigo gida duka ranta ya bata, ko kuma in shi zai shigo gida ba shi cikin farin ciki?
Abin da ke kawo tsakanin ma'aurata guda biyu, a ce wai kamar mata da miji sun yi aure, Hajiya, Ubangijinmu Allah Madaukakin Sarki ya yi ma Gaskiya TV albarka.
Amin.
Da sauran stations da ake wayar da mutane batun aure.
Amin.
Hajiya, kin gan batun aure batun mutum ne. Cikin auren kuma ake hayyafa.
Haka.
Cikin aka haifan malumma, aka haifan teachers, aka haifan ministers. Yasa dole a gyara ma mutane aure. Domin kin tambaya kaman me ke kawo namiji ya gaji da matan shi, mata kuma ta gaji da mijinta.
Na'am.
Suna jin haushin juna cikin daki, sun kaman su, mu ce sun fita ran juna.
Haka.
Sun gundure juna. Abin da ke kawo wannan na farko shine idan ana aure, she ba fahimci kaman auren nan bautan Allah ba ne. Domin kin ga aure ya wuce batun shahawa. Cikin addinin Musulunci za a yi aure da soyayya, za a yi aure da shahawa, amma da zaran ma'aurata sun yi aure, su san sun shiga cikin bautan Allah.
Na'am.
Abin da za su yi suna da lada. Abin da ke kawo maza, namiji ya gaji da matan shi, mace ta gaji da matanta, miji, Hajiya, wai suna zama daki kamar makiyan juna. Ki ta ji suna yi ma juna kuwa kamar karnuka. Abin da ke janyo wannan so da yawa shine rashin ba juna hakki. In ana zama cikin daki, namiji bai ba matan shi hakkinta wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye shi, dole kan shi ne ya bata. Bai bata hakkinta, kamar da muke topic ga.
Na'am.
Bai fira da ita, yana fira waje.
Na'am.
In ya zo daki ya zamo horo, kamar da yake tambaya. Wayansu maza ban gane menene hankalinsu ba. Hajiya, kina samun namiji yana ganin kamar in ya bude kofan fira tsakanin shi da matan shi, kamar ta rena shi.
Haka.
Ke kana da lafiya? Baki ji maza na faɗi haka nan?
Haka dai ne.
Shi in ya zo daki yana so ya kamar shi guy ne, shi wani gentle gentle, wani duba, komin boss, ko ya ka zama boss, ko ya ka zama shugaba, ko ya ka zama mai arziki, ko president, ko imam, ko vice president, wallahi dakin matanka ke ba kowa ba ne. Ka ce wai kamar in dai ina yawan fira da matana, in na bata lokaci muna fira, muna dariya, muna ta rena ni.
Ta rena
Wani Hausa kenan. Mutumiyan da ka tube gabanka, ka tube funtu kana tsaye gabanta, tsakanin kai da ita ko wanga reni?
Babu.
Ya yi mace ta yi maka girman kai saboda wani abu daban, amma saboda fira ba. Saboda mi? In dai kai malami ne, ana baka namban yabo, ana maka kirari, kai president, ka fita mai girma, ga girmanka kaza. Fir'auna da girman kanshi ga duka, Fir'auna da girman kanshi da sarautar da ya ji dadin duniya, har ya furta wai "Ana rabbukumul a'la."
Na'am. Na'am.
Ni ne Ubangiji kuma. Da girman kan Fir'auna da bai jin maganan ga duka. Lokacin da Fir'auna yake yanka mazaje saboda tsoron sarautar shi kar ya kare gobe, don an ba shi labari an haife wani da zai yi girma ya zo ya fidda kai kan kujera.
Na'am.
Shi fargaba ya kama shi. Sai ya ce, to tun da dai ba mu gane wane ne kuma wani shekara ba, kowane namiji za a haife a yanka.
Kamar rago.
Da Allah kuma ke son ya nuna mai sarauta, shekara in an yanka, an yanka, aka ce mai ya isa, kar a yanka kuma. Saboda ba mu da mazajen da za su yi mana noma su tafiyar da lamarin gari. An yanka mazaje shekara nawa kenan? Shi ya ce to ba laifi, a yanka shekara kaza. In an yanka 2022, she 2023 kar a yanka.
Na'am.
Saboda a samu mazaje yan noma. She Allah na so ya nuna mai sarauta, sai aka haife Annabi Haruna yayan shekaran da ba yankawa.
Ba yankawa, haka.
Sai Allah ya bari aka haife Annabi Musa da zai dame shekaran yankawa, yanka mu duba.
Kuma ba a yanka ba.
Yanka mu duba. Hajiya, ba batun ba yanka ba ne.
Na'am.
An kamo Musa.
Na'am.
An kamo shi.
An kawo shi.
An yi niyan yankawa, an ba yan yanka umarni, ku je ku yanka. Mace, Nana Asiya, soyayya. Wai Fir'auna komin girma, wanda Fir'auna ke ma sanyi shine matan shi Asiya, saboda soyayya. Ba ta fi shi ba ne. Ai karshe ya kashe ta. A soyayya ne. Da ta yi mai fira, la taqtuluhu, yaron ga dai kaka kashe. Asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Ya muna amfani gobe ko mu doke shi kamar yaron mu ne.
Haka.
She yadda. Shi yasa ina son nuna kaman komin matsayinka da darajanka da positionka, in ka zo daki ke ba kowa ba ne. Tun da dai ka tube gabanka gabanta, kuka yi wasa da juna, wannan an ba ta pen da paper ta ta drawing gabanka. To ina daraja, ina batun reni kuma. Shi yasa rashi, in dai namiji bai ba mace hakkinta cikin dakin aure, to lokacin ta gundure shi. Bai ba ta hakkinta na fira, bai ba ta hakkinta na kwanciya. Hajiya, kuma kin gan kamar so da yawa akwai problems cikin aure, akwai tashin hankali cikin aure, amma wa'insu na baya ana fadiwa. In an zo wurin maluma, mace ba ta yi magana, saboda abin kunya ne ta faɗi cikin mutane. Amma ni na tabbatar miki, mace da take koshi wurin kwanciya, ana ba ta hakkinta kamar mace, jikinta ya zo, ta yi murna kamar da namiji kuma ke murna, ko guda biyu. To wallahi ina baki, wannan gundura bai zuwa cikin daki. Domin tana samun kwanciyar hankali. Ya ba ta hakkinta wurin kwana, ya ba ta hakkinta kuma wurin fira, ya ba ta hakkinta wurin kuɗin abinci, ya ba ta hakkinta wurin kula. Ta ga kamar ta samu miji.
Na'am.
Sa'ilin nan kuma ina cikin abin da ke bar ake kamar mata da miji suna daki sun yi aure, ba fira. Wayansu ma je sai ka yi mamaki, ya suke yin suke haifuwa.
Yana da ban mamaki.
Domin aje aure na nan biyu. Aure tun na Annabi sallallahu alaihi wasallam har namun ga.
Sallam, na'am.
Hadda mu da muke wazi yau ga. Bele malumma. Ajiya ana aure wani lokaci sha yi rigima. A samu wani dan rigima, kwana ɗaya, kwana biyu. Wannan ma in an yi gyara yana da daɗi, ya fi auren farko. Wannan ba wannan ba. Saboda mutum mutum ne. Amma aurayya wanda tun da safen shi har marancen shi cikin tashi hankali. Da ki samu aurayya da yawa, tun da safen auren nan har marancen auren nan cikin confusion suke. Ba abin da za a tambaya na arziki a yi zaman lafiya. Da ya gan fuskan matan shi ya gan dabba. Wata kuma da ta gan fuskan mijinta ta kumbura. Kuma ba auren dole ba. Auren da su suka yi da soyayya kenan. Abin da ke kawo gunduran kuma ajiye asiri guda kuma. In ma namijin bai ba matan hakki, ko matan bata ba mijin girma, bata ba shi hakkin shi na girma, yana sa namiji kuma yi fushi. She tension na cikin daki, mu aje wannan. Aje yana cikin abin da kuma ke kawo gundura, shine zina kamin a yi aure. Kin san wannan shi ke da yawa. Ma'auratan da suka ga juna suna da niyya sun yi aure kan hanyar Allah, amma sun tun yi zina sannan suka yi aure. To yana bari kaman sun tun gaji da juna sannan suka yi aure.
Na'am.
To shi ma yana bari firan su bai zuwa nisa. Sannan kuma na karshe yana cikin abin da ke bari kuma ake gundura da juna shine kamar annushuz. A samu mace tana son ta ɗaukaka kanta kan miji. Aje dama kin san shi namiji. Dama kin san shi namiji yanda Allah ya yi shi.
Haka.
Allah ya yi namiji ne ya zama mai cin sarauta.
Haka.
Saboda Allah ya ɗaukaka namiji kan na mace. Amma mace ta zo saboda arzikin da ke hannunta, tana son ta nuna mijin ya zama mace, ita ta zama namiji. Aje wallahi ba zaman lafiya. Aje bari in gaya miki wani abu. Ko da namiji talaka ne, rago ne, makiwiyaci ne, ko ki ke ciyar da shi, in za ki rena shi bai yadda.
Bai yadda, haka.
Haka Allah ya halicci namiji. Yasa in dai mace bata kaskantar da kanta ba, aje mata guda guda ke da arziki hannunsu, kuma su ciyar da mazan kuma su yi biyayya saboda Allah. Sannan kuma mata da yawa ba su sani ba, kowane namiji ya ba matan shi izini, domin asalin mace na gidan miji ya ciyar da ita. Amma har dai namiji ya ba matan shi izini ta yi aiki da yaddan shi da soyayyen shi, ko ya buɗe mata shago ko kwantena ya sa mata kaya ciki, wannan ma kuɗin abincinta ne. Don shi ya ba ta izini ta yi aiki. In ya taimaka mata, alhamdulillah.
Na'am.
Shi yasa in dai akwai, in dai namiji na ba na mace hakkinta, mace ta ba mijinta hakki, Ina min kaman ba samun wanga rigingimu, za a yi zaman lafiya.
Sheikh, idan mace ta hana mijinta zuwa hira base ko majalisa, ta yi laifi?
Na farko dai, kamin a aure ta, mijin na da abokannai.
Na'am.
Amma bala'in da muka shiga cikin zamanin ga kan samari, samari ya sa ma base ido. An yi wurin zama aka zana aka aje. Kuma ga babban bala'in ne zo yanzu. Ba base ba, base na da gwamnati. Yanzu wurin shan ataya ne ake kashe lokaci, Hajiya.
Na'am.
Shi yasa ita mace abin da za ta iya ta yi ne, ni na ganin kamar da na ba mace shawara, ita ta yi kokarinta ta hana mijinta fita waje. Amma kar ta hana shi da magana, ta hana shi da abin da Allah ya bata na gyara jiki. Akwai wasu kaya cikin daki ake sawa. Hajiya, baka doka wanga kayan ga na sa kum kamar zan yi hutu wanga, kana zama cikin daki, kana menene wai sheikh cikin daki. Cire kayan nan, cire kayan ka sa boxer shorts.
To.
Wani su mace ta iya ta riƙa namiji cikin daki, wallahi bai fita.
Na'am.
Sai dai mijin nan fasiki ne, asali wan fasiki ne, ta yi komai bai gani.
Haka.
Akwai wannan maza, ba wa'azin su ni nake yi ba.
Na'am.
Amma namiji, duban namiji ya shigo daki, yana samun welcome mai kyau wurin matan shi, fitan shi na da wuya. Yana samun welcome, yana samun sannu da zuwa mai kyau, yana ganin shirinta. Wallahi wani lokaci talauci na haifar waɗanga ababai duka. Hajiya, mun yi wa'azi, mun yi wa'azi, mun yi wa'azi, mun yi wa'azi. 90% wa'azi mu talauci ne problem shi.
Problem, na'am.
Talauci ne. Amma dai mace ka zo da gida, mace ta yi shiri, ta kunna kayan daki, kayan kamshi.
Kayan kamshi.
Ta kunna kayan kamshi na turaren wuta. Ita da kanta kuma ta yi wani shiri.
Ga kamshi na
Ga kamshi na tashi jikinta, ga kamshi na tashi kanka. Amma so da yawa mu yi adalci. Muna ma mata wa'azin tsafta, mu yi ma maza kuma wa'azin tsafta.
Sosai.
Akwai maza yan dauda fa.
Kwarai.
Mace ta yi mini wannan voice.
Ma, Sheikh, gaskiya ne.
Kar mu je deep da hankalin su ya tashi.
Ai, Sheikh, muna neman abin da zai ja hankalin juna.
Wai malam, ina son kiss mata. Malam, abin da ke min kyau cikin soyayya ni sumbanta. Ina son kiss fa, amma wallahi malam bai paste.
Sai ta goga mai baki.
A na ce ta je ta sai ta yi plan ta ajiye mai. Hajiya, wanga duka yana bari daki bai fita. In na mace na sa kaya kanana cikin daki, tana shiri cikin daki, tana kwantar da hankalinta cikin daki, wallahi bai fita waje. Sai dai mutumin banza. Shi yasa abin da muke so mu gaya ma namiji ne ya sani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadis wanda Annabi ya tabbatar, ya ce, "Inna li rabbika alayka haqq." Kowa ya sani, inna li rabbika alayka haqq. Ubangijinka Allah na da hakki kanka, dole ka yi mishi. Shi ne ka yi mishi bauta. Kuma kada ka hada kowa da Allah cikin bautanka.
Na'am.
Na farko kenan. Wa li nafsika alayka haqq. Sannan jikinka da kanshi na da hakki ka bashi. Kana aiki, kana aiki, kana aiki, baka futawa. Yau wa'azi nan, gobe wa'azi nan, gobe wa'azi nan, gobe business nan, business nan. Baka da lokacin kanka. Har ka zo ka samu stress, ka yi ciwo. Hajiya, inda ana futawa, da hospital mu da yawa an rage. Futu, rashin futu ne.
Stress.
Stress. Bai da lokaci ma jikin shi. Annabi ya ce, "Wa li nafsika alayka haqq." Bayan ka yi ma Ubangijinka bauta, jikinka, gangan jikinka, bodinka na da responsibility ka futa mai, ka samu ƙarfi sabo ka yi aiki. Shi ya ce, "Wa li ahlika alayka haqq." Sannan iyalinka daki, akwai hakki ka kansu. Akwai hakkin ka kansu. Dole ne in ka fito rounds, in dai ka fita da safe ka je aiki, har aka buga ƙarfe 6, an yi magrib zuwa lisha, wallahi sauran lokacin duka na iyalinka ne. Kamar yadda muka yi magana da ke marance, ka sai mini wannan video.
Na'am.
Malami yayi gaskiya.
Haka.
Domin me yasa yake faɗa haka nan? Wallahi Hajiya, wani lokaci mu muna cucin matanmu.
Kwarai.
Mutum yayi wa'azi da safe, ya karantar da rana, yayi wa'azi marance, a kuma kira shi wa'azin dare.
Ya te kuma.
Ya je wa'azi tun 11 har 12, har 1:30, 3 o'clock. Iyalin shi na daki. Shi yasa ba mu ce ba zuwa wa'azin dare ba.
Amma.
Amma kuma Hajiya, ga babban matsala kuma, wayanda ke call mu kuma. Hajiya, wallahi min gafara, wani lokaci kana kusa da iyalinka, kuna cikin natsuwa. Wallahi za su manta kaman kana da iyali.
Sa ringa calling ka. Bai need wannan lokacin, lokacin duka na matanka ne. Ku gane da juna. Shi yasa manzo Allah ya faɗi, ya ce, "Wa li ahlika alayka haqq," matanka na da hakkin ka, ka bata. Shi ya ce, "Fa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu," a ba Allah hakkin shi, ka ba jikinka hakkinsa, ka ba iyalinka hakki. Yasa lokacin da ya doki bayan lisha, in dai ka yi zaman base, bayan lasar, na ruwana. Bayan lasar, bayan magrib, an yi lisha kuma. To in ma ka, saboda Allah mai aure me kake neman waje? Wani lokaci kamar da muka yi magana, rashin kwanciyar hankali daki. Ka gan mace ta yi aure, ta yi fugu. Aje kin san kamar mu yaran fefe, mu musulmai, zangonnai. In mace ta yi guda biyu uku, kamar dai ta graduate, kamar ta je pension auren nan, kamar ta gaji. Ka gan mace na zaune cikin gida tana ba yaro mamma. Ba ta da kayan daki. Miji bai da happiness. Shi je waje yi fira. Shi yasa a ba kowa hakkin shi. In dai yayi lishe, lishe shiga lokacin ka ji tsoron Allah namiji. Lokacin duka ya zama wa? Ya zama na mata. Kuma abin da ke hana irin wannan gaba, yanzu ba base kadai ba. Akwai abin da ya zo kuma suna ce mishi wai Premier Betting. Irin Champions League, Barcelona, Manchester, Chelsea. Mijin aure. Saboda bai da DSTV. Mijin aure fa. Yana waje duban ball yana kuwa da abokannai. Matan shi na daki. Ba happiness, ba kwanciyar hankali. Shi yasa ina ganin kamar in dai ta hana shi, ba ta hana shi da abokannai. Amma ta bari ya sani hakkinta ne wannan lokaci, a ba ta hakkinta, saboda Allah ya riga ba ta wannan hakki.
Me ke sa ragowar soyayya tsakanin ma'aurata? Kaga ana soyayya, amma sau guda shi kaga soyayyan na jan baya, yana jan baya, yana jan baya.
Aje, wallahi abin da ke kawo soyayya ke jan baya, wannan ciwo guda ne kawai. Ciwon da ke kawo wannan shine rashin fahimta juna mai tsanani. Bi ma'ana, in ka zo ka iske mata da miji, ajiya, ina son gaya miki, kowane lokaci an ka yi gadama cikin aure, gadaman ya ja mai tsawo, yana rage soyayya. Yawan, domin zuciya bai ya karbi wannan.
Wato yawan gaba.
Yawan gaba, yawan gadama. Shi yasa an ke nema kowace mace in kina gidan aure, tun da dai Ubangijinmu Allah ya ce, "Walirrijali alaihinna daraja," mazaje na ba su iko kanku. Ajiya, masters biyu ba su zama daki guda, president biyu ba su zama daki guda.
Ya zama gari guda.
A bai yi haka nan, she guda ke control. Tun da dai Allah ya ɗaukaka darajar shi kanki, yadda muka san iyayenmu suka yi aure, da zarar ya gan tashin hankali na son ya zo daki, shi ta ce, "To, mai gida, na yi laifi," ko da gaskiyanta ma. Amma ya zama da kamar yau, yariya mace ta ya ta saya ta duba idon mijinta, ta yi mishi cacan baki duba. Wallahi ajiya ka samari ji da kyau, kowa zai aure, ya san wani mace zai aure, don mata na nan type type, haka maza kuma kenan type type. Akwai wata mace in ka aure ta fi karfin ka, domin akwai wasu rashin kunya ba na mace ba ne. Amma yanzu mata sun doki wannan duka. Tale ya hanka yi, wani ya wani, wani mace bata magana irin wanga magana.
Haka.
Namiji ya yi fushi, rai ya bata, yana ma matan shi sawa, yana mata kuwa, zai mata hukunci. Abin da kike yi ban so, ina miki magana baki jin kaza kaza. Da amaryan ta tashi, sabon aure o. Ina sai ina mata fada, bai buga ta ba, ina mata magana, rai ya bata. Da amaryan ta tashi ta buga kirjin mijin, ta doki hannu ta buga, "Zauna ka bar magana da kake yi."
Cikul.
Ya kake kuwa?
Ya tada jijiyan wuya.
Ya kake tada jijiya kana kuwa, kana kuwa? Wani kuwa kenan. Ni na damu sannan na aure ka. Yasa ka iya magana da ni ka je. To ajiye wangan ga aure kenan.
Ya subhanallah.
Mace mai kunya, mai mutunci, mai sanyin hali. Wanda idan ran namiji ya soma bace, har ya soma rashin fahimta, yana daga murya. Cikin fushi ba fahimta mutane biyu.
Haka.
She ki mace ki zo kasa. Ki mace ki zo kasa. Ki kwantar da hankalin shi, daga baya ya fahimce ki. Ajiye ni da abin da ni nake gani kenan, wani ya gan daban. Shine ajiye rashi yawan gadame gadame. Yau gadama, gobe gadama. An shirya gobe gadama, gadama, gadama. Namiji na neman gaskiya, mace na neman gaskiya. Yana ajiye, yana bar soyayya na gudu a cikin zuciya. Har a zo ana zaman duban yara. Ubangijinmu Allah kiyaye.
Sheikh, wasu ƙwararru a fannin zamantakewan aure sun nuna cewa rashin iya kwalliya, kissa da kisisina a gurin mace shi ke sa mazaje na fita waje. Shin wannan maganan gaskiya ne?
Hajiya, kwarai, ina ra'ayi da su ta wani bangare. Wani bangaren kuma wa'insu mazan na Ubangijinmu Allah ya jarabce su. Domin wa'insu mata Allah ya jarabce su, zaka ga kaman mace na kokarinta. Kamar wanda ta mini murya na gaya miki. Ta ce, "Malam, ina iya shirin kananan kaya cikin daki saboda in kwantar da hankalin mijina, malam. Har ina iya jin kunyan kaina ko dai ni karuwa ce." Na'am. Amma duk da wannan samarin ga na fitan waje. To wannan jarabta Allah ya baki, Allah ya baki sauki. Amma Hajiya, mu ce wai kaman 90% cikin mata, wallahi iye-iyensu da shirinsu da rashin kula da jikinsu, Hajiya, shi ke kawo fitan wajen nan. Za ki je ki iske ma wanda take waje, mijin ke zuwa yana fira har ya jima ya shigo leta, wallahi matan ta fi ta kyau. Don mace mace ce.
Kuma ba mace mummuna.
Hajiya, ina mace mummuna cikin duniya? Ina mace mummuna? Wanda Ubangijin Allah ya aje ta cikin daki, ya ce ma mijin, "Litaskunu ilaiha, na kawo ki ne miji ya samu kwanciyar hankali." Hajiya, in dai kamar yariyan na farko ba ta san, duba, ba ta san ma menene gyara jiki ba. Kamar na gaya miki, balle mai shi na shayarwa. Shayarwanki, yaranki biyar, yaranki 10, bai nuna kamar kin yi tsufa ba. Aure ba tsufa ciki. Kowane lokaci ana sabanta yin aure ne.
Ashe muna ganin Turawa.
Muna ganin arnan unguwanmu.
Waɗanda ba musulmai.
Hajiya, ki ga arniya ta samu 50 to 60 years tana cikin nika. Ko da ke in ta fita waje arnanci ne. Amma cikin daki, Waɗanda ba musulmai ba.
musulmai ba.
Amma cikin daki ba kowane kaya ne haramun ba. Shi yasa muna encourage mazaje, namiji ka san inda ake sayar da kananan kaya. Domin yana da kyau namiji ka fita. Ni na ba kowane namiji shawara. Kananan kayan da ake sai na kwana, wanda ake sa na da da night gown nan, wallahi lokacin shi ya wuce. Wanda ake sa cikin kayan lefen nan, wani baki dogo, a wannan an wuce wurin. An zo daban-daban yanzu. Ki gan wani style, wani brassiere hannu guda ba hannu guda, wani style an fashe. Wanga kaya duka halali ne cikin daki.
Na'am.
In kin gan fosun kayan Larabawa ana sayar da shi, kin tono wani kaya ki ce Larabawa idon su ya bude.
Na'am.
Amma sun san wani lokaci suke sawa. Namiji, ka je ka sai wannan kaya ka kama mai dakin ka.
Kuma in ta sa ka yaba.
Kuma namiji kuma, kai da kanka ma ya kamata ka je ka sai body spray. Domin kai ka san wani scent kake so. A buga maka ce wanga bai mini ba, a buga maka wan bai mini ba, a wanga dai ya mini, kamshin shi ya mini, wan nake son ki use mini. Haka nake son kina mini wurin kwanciya. Style ga nake son kina yi mini. Abincin ga nake son kina yi mini. Nuna mata in bata iya ba. Don akwai su mata zukaye ne. Amma in kana neman zukanci cikin daki, wallahi su ne maza. Su ne maza. Shi yasa da ya kamace a ce mace ta iya ta doki gyara jikinta. Domin macen da ke wajen, ita ta zama ma fala. Ana amfani da ita ko'ina. Amma tana gyara jikinta ta kwace miki miji.
Haka.
Shi yasa ina ganin kamar na yi ra'ayi da su. In dai mace na gyara jikinta, tana da hankuri wurin iya magana, sannan kuma tana gano matsalolin miji, tana bari daki yayi kamshi, ita da kanta na kamshi, ina gan zai yi wuya, zai yi wuya a ce mijin ya fita waje. Amma in na yi magana, na yi magana, shi in ce Allah ka kiyaye mu da talauci.
Amin.
Domin talauci bai haifar waɗanga duka.
Sheikh, zan so a roƙi mutane, muna cewa arna, ya kamata mu use kalman waɗanda ba masallata ba.
Okay.
Sa jama'a gafarce mu da wannan kalman da muka yi amfani da shi. Sheikh, wani kira za ka yi ma mata su koyi kissa, wani irin kissosi? Ka san kissosin nan muna da su iri biyu. Akwai kissa mai kyau, akwai mara kyau, balle in ya gamu da mata biyu ne. Wata ita kissan da za ta yi domin ta ja hankalin mijinta na tungu ne, mungun kissa. Akwai kuma kissa mai kyau na mai iya dahuwa, iya gyaran jiki. So wani irin kira za a yi ma mata kan irin both waɗanda suke kiyoshi da kuma wanda take ita kaɗai?
Gaskiya dai mun doki nasiyan mu ba wanda yake ita kadi.
To.
Wanda take kishiyoyi, in dai tana da kishiya wanda bata bukatar nasiya. Don kowace mace wanda take zama da miji daya, so da yawa Tana ganin kamar wanga dai kamar suna kamar baba da diya, kamar yaya da kani. Ba ruwa, la ilaha illallah. Aka dai shi dai guda guda. Amma da zaran an yi mata kishiya, miji ya samu sauki. Almar'atu tudrabu bi ukhtiha. Mace ana yi mata bulala da yar uwanta ne. Lokacin bai bukatar wanga nasiya duka, su sun sani. Matukan akwai yar uwanta, wallahi ta gyara jikinta.
Sheikh, ba duka ba.
A'a, ai naka ta lose fighting kenan, ta sallama kenan.
Wata na nan ba ita ba tana kokari ta gyara jikinta bane, ta kokari ne ta nemi wani malami, wani boka, wani, ka understand?
Na yi maganan gan na so maimaita wurinki kuma cikin program. Kowace mace wanda take da kishiya ko ita kada ke aurenta, har dai tana neman soyayyen mijinta, sai ta yi taki ta je gidan boka masiyata sinannu. In an zo ana batun boka, shi hankalin waye so ya tashi. Wallahi boka masiyata ne, wallahi boka kafirai ne, ba ni na faɗi ba. Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna nasa sihir. Suna nuna boka ne. Macen auren da ta je wurin masiyatan ga masafa, har ta je ta yi ma mijinta boka, wai sabida ita ta samu hankalin mijinta, shayo hankalin miji, komai take son a yi mata a bata. Ina yi mata alkawali bai jimawa. An bata, an nuna miki soyayya, amma ya fita idon shi, kin sha duka. Kin ga walakanci, don ba for real bane, ba kan idon shi bane. Amma wanda aji yake tambaya shine for real. Doki hankalinki da jikinki da kyau da Allah ya baki, da sifofin da Allah ya baki, da iya magana, da hankuri, da ladabi, da lallashi. Wallahi ki samu hankalin mijinki, komi ya yi miki, har a zo a ce ko magani ya yi miki. Ba magani bane.
Mai,
Ko magani kika yi mai, amma ba magani bane. Saboda kin iya aure. Kuma Hajiya, ina so wani namiji ana samun hankalin shi da abinci.
Iya girki.
Hajiya, ba wurin abincin ke kawo shahawa ba. Hatta mata, na ji wani audio ki ranar, na ce, "Eh, shi Hajiya, kina nuna ma wata yanda ake mix abincin da ke kawo sha'awa." Hajiya, ya fi ki program shi. Abincin da za a yi ma namiji ma ya ci ya samu sha'awa. Malam, yaran matan mu zamanin ga, subhanallah. In mai shi na da farka ko yana da samari zai aure ta, an aka ke sai musu abincin dafuwan ga. Ba su zama wuri yayin su yi dafuwa. Yau aure, gobe jibi party, nan ana yawo. Mai shi ya aure in ba jollof ba jollof, ba iya dafuwa ba. Duka na kawo tashi hankali.
Haka.
Domin Hajiya, in dai mace ta iya dafuwa, ta sake hannunta cikin dafuwa, wala ta samu mijinta. Domin idan namiji ya ci abinci mai lafiya, in ya ci abinci mai kyau, ya samu sha'awa. Hatta ma yanda za a garwaya abincin, ya da shirya abincin ma, ya samu sha'awa ya je ma matan shi. Kaga mace ta yi abinci, ta zo ki keep ta zuba ciki. Keep kuma akwai abin da yake ma namiji, yana kashe namiji ne. To shi yasa Hajiya, ina ganin kamar in dai muna tambayan game da shawaran mata wurin yadda za su shawo hankalin mazajensu, ba boka bane. Su shawo hankalin mazajensu wurin iya dafuwa. Hatta shinkafan da ake ce ma jollof, yana nan daban-daban.
Haka.
Miyan da ake ce miyan kwakwa yana nan daban-daban. Shi yasa duba, idan namiji ya samu abinci mai kyau ya ci, la ilaha illallah. Hajiya, akwai mata iya dafuwa.
Akwai matan da suka Malam zai so abinci sosai.
akwai mata iya dafuwa.
Ku dakance mu, za mu je hutun rabin lokaci, in mun dawo mun ci gaba.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina
Duk ƙara da na ji, duk harsashin da ya fashe, duk numfashin da na yi zai iya zama na ƙarshe, duk bulon da na ɗaga cikin zafin rana, duk hutun da ba mu yi ba, duk abincin da ba mu ci ba, duk guguwa, duk ambaliya a cikin aji, duk littafin da mafarkin da anka binne su a cikin tabo, duk lokacin kai kaɗai, duk ranar da babu ƙarshe, duk fatan mai ɓacewa ga abokin karatu da abokai, duk ɗa da aka rasa, duk amaryar da ake tsammani, duk budurwar da aka matsa wa miƙa rayuwanta, duk ɗa mai jin yunwa, duk mai gudun hijira, Duk yaron da yake duniya ya cancanci samun 'yanci. Domin haka, a dakatar da kuwace-kuwace da fashewar harsashi a cikin makarantu. A ƙarshe ina samun tsira daga tashin hankali. A dakatar da bololuka da zafin ranar. A makaranta yanzu zan iya samun ilimi, in ci, in yi wasa. A dakatar da guguwar da ke haifar da hargitsi da ciwo. A makarantu za mu iya karatu duk da ruwan sama. A dakatar da zaman kaɗaici duk ni kaɗai. A makarantu ina da abokai da kuma gida da ake yi mini maraba. A dakatar da auren dole ga ƙananan 'ya'ya mata. A makarantu, 'yan mata sun dawo da kula da rayuwarsu. Kowane ɗa, ko'ina, kamar ni, zan samu ƙwarin gwiwa a makaranta, inda muke koyon samun 'yanci.
An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya zana yi.
Jama'a masu kallo, barkanmu da sake dawowa cikin gida mai tarin albarka inda muke tattaunawa kan hira tsakanin ma'aurata. Har yanzu dai za mu so ku kalli wannan bidiyon nan da bawan Allah nan ya daki matan shi saboda ya zo ya iske tana hira da wani a Facebook. Ku dakance mu.
Ba ta mako burge ni kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu
Last week Mun yi mashi fada.
Ni da mijina. Jiya.
Ba mu shiga batun shi kuma mun
Yanzu batun
Ina daki ina magana, shi ya shigo. Wai ni da wa ke fira kan phone? Shi na ce wai ni da wani abokina ne. Shi kenan shi ya fara duka na kamar mace aure by this time kina cikin daki na kuma kina fira da namiji. Shi ya fara duka na. Eh, tun da ma ya tun ya suspect kamar abin da ke faruwa kenan.
Kin ce ya je ya same ki kina fira da namiji, da hakan ya faru?
Eh, namiji ne da shi ke fira kan phone na, amma ba komai na ba ne, abokina ne. Kuma na through Facebook ne muka gan juna muke fira. Kuma cikin ababen da yake mini nan nawa ne cikin zama na feel lonely, shi na je kan Facebook, shi na gan friends request, shi ni da shi muka fara fira. Ran da ma muke fira da guy, shi guy ke tambaya na kamar, "Ah, kin yi aure?" Shi na ce eh. Shi ma ya ce bai da sure kamar na. Shi na ce na aure, ina da yara fudu. Shi ce to shi by this time me kike yin nan? Shi na ce ba komai ba ne, ina dai bidan wani dai ni da mai shi muyi magana. Shi ya tambaye ni lafiya. Shi na ce oh, ga abin da ke faruwa ni da mijina, like ba fira ba komai, kuma ƙananan fada. Isa ni je suna bidan wani dai ni da mai shi mu ta fira, ba komai ba ne.
A shekara nawa ke da mijin nakin nan kuka yi aure?
9 years ke na da shekaran ga shi shekara 10, 10 years.
Yara nawa kuke da su?
Yan kuri yara fudu.
A cikin shekaru 9 ɗin nan, ya halinsa yake? Mai dukan mata ne ko dai menene kika ga ya canza a cikin wannan tafiya da yake ya kai ga har ma da duka da sauran? Dama mai dukan mata ne ko menene?
Eh, da dai da muke bin juna, shi yana saran duka na, in dai ya gani da wani muna fira, ya zo ya yi fada. Wani bi ma mazan wasu da suke approach na time da bai aure ni ba ke, ya buga su man kuma. Amma da muka yi auren ga tun na ce almost 9 years nan, cikin shekaran da ya wuce gano wanga abu ya fara kuma. Da ya fara duka na wai Na fita ban zo da sauri ba saboda shi yarinya ta je ta sha perfume ya buga. Aka yi magana, magana ya gunta. Tukuna biyun ga kuma da ya fara wai ya ji ni da namiji na fira kan phone.
Gashi nan dai ga abin da ya faru miki. Na miki tambaya ɗazu, halinsa kenan yana yawan dukanki, kuma me yasa ne baki faɗi ma 'yan uwayenki ga abin da ke faruwa? Me yasa kika saura a cikin wannan lamari? Wani ya ce ga abin da ke faruwa, wani abu kaɗan a miki duka, amma kina ciki. Me ya faru? Me yasa kike zama a cikin wannan auren da yake kullum an duke ki?
Eh, farko nan in yayi aka je aka yi magana, manyan da suke zama suke magana, sai su ce ba komai bane, yana so na ne, inda bai so na abin shi, abina bai damun shi ya buga ni. Isa ba komai bane. Aka dai suka faɗi wai ba komai bane, don yana so na ne, isa in yi hankuri albarkacin yara, in yi hankuri in zama, in yi hankuri in zama.
In aka je sulhu, na san ire-iren hakan ana zuwa sulhu sau da yawa. Kwanakin nan da abin ya faru, kun je wurin manya, an yi magana, kuma da aka magana, me aka ce miki?
Eh, da muka je wurin manya sun yi magana, suka ce in yi hankuri. Magana da suka yi kenan, wai in yi hankuri, in yi hankuri, duka fushi ke kawo wannan. To, fushi ke kawo wannan nan, hankuri shine na wanga kuma da ya faru sakaran jiyan ga kuma ne. Shi kuma wai fushi ne, ya ji ni ina magana da wani kan phone. Yasa ya bubbuga ni, ya bata mini fuska haka.
Yanzu maganan gan na ya kai, kun kai kun ba hukuma ko me kuka yanzu?
Eh, mun je DOVVSU. She suka bari muka, suka ba mu report, suka zana statement, suka ce mu je.
Sheikh, kafin mu je break, na maka tambaya kan matsalar rashin hira yana iya janyo mace ta shiga Facebook ko TikTok ko wani irin social media tana fira da namijin da ba mijinta ba.
To, Hajiya, wannan na a taƙaice haramun ne. Ko da mijinki na kan kuskure, bai baki lokacin fira, ko bai iya fira ba, ko fitina, ko menene, ki a musulunce, ki musulma ne, mu musulmai ne. Macen aure ta nemi aboki na fira kan Facebook, yanda laifin shi yake ko da ido da ido ne, haka na Facebook kuma yake. Haramun ne kuma barna ne. Domin kamar yanda ta yi magana, baiwar Allah ta yi magana, mijin bai bata lokacin fira. Mun yi mishi fada kan bugun da ya yi mata. Kuskuren da ya yi, ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya nuna wala tadribul wajha, kada ka buga fuskan mata. Mun yi mai fada last week. Amma ita ma kuskuren ta kenan, kuma kuskuren ta gana ta faɗi, Hajiya, shine kuskuren matan aure da yawa cikin wanga zamani. Mace aure na yawo kan Facebook, kuma bata san wani irin namiji take fira da shi ba. Wai tana son ta yi fira da wani saboda mijinta bai fira da ita. A mijinki bai fira da ki yana kan kuskure. Yana da nashi laifin da Allah zai bashi. Amma ki, ki fita kan mijinki ki je cikin Facebook, ko ki samu number wani ki call, har kuna fira, wanga haramun ne cikin addini. Kuma Hajiya, me yasa ya zama haramun? Saboda ai firan da kike yin da mai shi, shine matattakin zina. Ko dai ban taba dai sani ba, akwai mace da take tsaye gaba da wani ya zo sai duba idon ta hakan ga. In ya kalle ta, ta bi sai ya zina. A fira za a yayi. Wannan firan da matan aure ke yin da mutane kan Facebook, matattaki ne na zina. Kuma Allah ya riga ya ce, "Wala takrab," kada ku kusa da abin da zai kawo zina. Kuma muryanki da kike fira da shi na ma haramun ne. Idan mun koma cikin Suratul Ahzab, aya na 32, Allah ya hana ta fira da muryanta da wani namiji daban, kan tana macen aure. Shi Allah ya ce a gaya mata, "Fala takhda'na bil qawl." Kada ta aje muryanta kasa tana fira da wani namiji. Wannan firan nan, Allah ya ce, "Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad." Saboda wannan firanta da namiji daban kan Facebook nan, ake call juna ana chatting nan. Yatma'a alladhi fi qalbihi marad. Namijin da cikin zuciyan shi akwai ciwo. Wani ciwo? Ai maradu shahwa.
Namiji na cikin zuciyan shi akwai ciwon zina, akwai ciwon shahawa, yatma, zuci hankalin shi ya kwanta.
Na'am.
In ma hankalin shi ya kwanta da wannan, ya mai da muryanta abin fasikanci. Ai namiji na jin firan na mace, namiji yana jin firan mace.
Na'am.
Ya ji fira kawai ya kare, mazi ya fita mai.
Na'am.
Ai dama mazi wanda muka ce romance ke kawo shi, haka mazi kuma fira na kawo mazi. In akwai soyayya mai karfi, idan mace na fira da mijinta daga Turai, mijin na nan yana can, ko ina mijin yake kuna fira, in dai akwai soyayya tsakaninku.
Na'am.
Kamin ku kare fira kuna iya jikawa.
Na'am.
Kana kamar ka jike, wannan mazi kenan, ana mishi wanka, ba mishi wankan sarki.
Na'am.
Ana kama mai ruwan.
Na'am.
Amma wannan Allah ya ce fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, kada ki yi fira da mijin da ba mijinki ba ne, har dai yatma'a alladhi fi qalbihi marad, har wannan mijin nan yasa wanda cikin zuciyan shi akwai ciwo. Wani ciwo? Ciwon shahawa na mata. To in dai Ubangijinmu Allah ya hana mu wannan. Kuma Hajiya, me zai zo a ce namiji ko kuwa macen aure, me zai zo a ce macen aure ta doki abuya? A ce macen aure ta doki aboki namiji.
Na'am.
Ai abota cikin gidan aure haramun ne ga macen aure.
Na'am.
Ba ta da anya ta yi wannan.
Na'am.
Domin Ubangijinmu Allah Madaukakin Sarki ya gaya mana cikin Alkur'ani ko Suratul Nisa, shi ma aya 25.
Na'am.
Allah ya ce, muhsanatin ghaira musafihat wala muttakhidhati akhdan. Ubangijinmu Allah ya ce in za mu yi aure, mu aure muhsanatin, ai afifatin ko afa'if, mu aure mata masu iya kamun kai.
Na'am.
Ghaira musafihat, kada mu aure mata mazinata, wala muttakhidhati akhdan, kada mu aure mata masu dokan abokannai maza.
Na'am.
Mace ta doki aboki namiji, ko da ba ta yi aure ba, haramun ne in dai fasikanci da su yi. Amma in dai kin shiga aure, banda mijinki, wani namiji na ki ta fira da shi, wannan firan nan ya janyo muku soyayya. Hajiya, ni na baki labari irin bala'in da Facebook ke kawo cikin dakunan matan aure. Mazaje kuma ku ji tsoron Allah, yariyar da kuka auro, in ba ku iya ku riƙe, ku sake su. Amma ka aje yariya ka ba, ya zama problem cikin gidan aure. Kuma problem na ta baki kuma bai ba ta hanya ita wanda aka yi mata duka ta nemi aboki gidan Facebook ba.
Na'am.
Hajiya, wallahi firan matan aure kan Facebook yau, Hajiya, ya janyo mana bala'i da tashin hankali. Domin firan bai saya wurin. Cikin firan ke kawo in duba kirjinki, in duba nanganki. Hajiya, na ce macen aure wanda ta yi aure mai kyau, mijinta namiji ne kuma ga yara masu kyau. Cikin fira da namiji kan Facebook ya zo ya kai ta tube jikinta silara, tana wanka funtu kamar yadda manta ya haife ta, ko pant bata sa ba. Hajiya, ta yi bidiyon kanta ta aika ma wannan boy. Wallahi ina baki labari, kesin da ya zo wurin mu kenan. Ta aika wannan video, bidiyon ya fita duniya yau ina yawo. Saboda wani ya samu linkin fonin ta da ya bata, aka fidda wannan video. Yanzu haka video ya fita. Mace aure wanda ta fidda kanta ta yi wanka kusfan mijin aurenta. Ta tube, matan aure nawa ke aikawa? Shi yasa wanga muna kira, muna wazi, muna daga murya, muna daga jijiyan wuya, saboda kar wani ya samu excuse ran tashi alkiyama. Macen aure wanda kike gidan aure, kina soyayya da wani ko kina fira da wani, firan nan haramun ne cikin musulunci. Ina kawo mana barna, ina kawo mana kaskanci, ina bata mana aurayyanmu. Shi yasa mazaje kuma, wani namiji ke fira da ita, wani namiji ke fira da ita, sannan aka buga ta. Hajiya, samarunanmu na zamanin ga, wallahi Hajiya su ji tsoron Allah. In dai suna so su kare duniya lafiya, su da Allah, kuma su kare kiyama lafiya. Ya namiji zaka yi ta fira da matan wani? Ta wani anya za ka yi fira da matan wani, Hajiya? Inda za a ce daidai ne tsakanin namiji da mace, kowa ya doki fonin kowa ya ta duba, wallahi da aure ya sun bata. Shi yasa muke ba da nasiha, ka doki fonin matanka kana bincike, ki doki fonin miji, kiss gwamma namiji shi.
In kin kama shi ma da wani, kila wo kila ya ce zai aure.
Haka.
Ke fa?
Me da ki yi?
Ke fa? Shi yasa jama'a mata, ku ji tsoron Allah. Domin idan mace kika sake har ma namiji kuka soma fira, wallahi soyayyanki ya shiga zuciyan shi. Ya bata aurayya dewa. An yi shashanci kai dewa. In dai kina da miji, mijinki na abokin fira, komin laifin shi, ita da aka yi mata duka bata da gaskiya. Ta wannan wuri ta yi kuskure, ta nemi gafara. Kamar cikin magana ta, ta ce wai lokacin da suke bin juna yana yi mata duka in ya gan ita da wani namiji.
ma yana mata Wato tun lokacin ma ba da shi kaɗai take tare ba.
To Hajiya, ni ina son ma in doko wurin bin junan nan. Addinin Musulunci ba mu da farkanci kamin aure. Kamar da yaran mata mu ke fadiwa, wai in zai aure mace yana son ya test sannan ya aure ta.
Ta zama abinci.
Ita kuma tana son ta test shi ko strong guy ne. Kada zo ta aure shi, ashe abin shi nan kankani ne, ashe bai aiki da kyau, ashe bai. Wanga duka arnanci ne. Mace mutuncinki ni virgin ki.
Haka.
A aure ki virgin in dai ki ba bazawara ba ne. Amma ki ce kaman da ki jarraba shi, ki duba ƙarfin shi na mazantakan shi, shi mai jarraba ki ya duba, wanga arnanci ne, zina ne. Shi yasa na tun yi magana, in dai kaman yaran matanmu yau mafi yawancinsu suna daura aurayya, kamin a daura aure sun shiga juna. Domin ni sun yi min tambaya, ina tambayan su. Ko da kamar da ka faɗi ba dukan su ke shiga aure da jarabta ba.
Haka.
Amma wallahi mafi yawancinsu suna bin juna kuma su yi kwanciya da juna sannan su yi aure. Ya san ki da mace, ya dole ya miki duka, ba girma tsakaninku. Sannan kuma muna kira, Hajiya, ina so in yi kira da murya mai ƙarfi. In ma aure, in ma wasan aure, Hajiya, wasan aure cikin addini ba haramun ba ne.
Na'am.
Amma wani irin wasa za a yi?
Wasa haka.
Ku je ku yan mata zalla, Hajiya. Kuna cikin kuna wasa, kuna addinin mu akwai murna.
Haka.
Ya wa ya hana mu murna ranar aure? Awlim walau bi shat. Annabi ce kai muna walima ko da rago. Muna walima, amma wani irin walima? Irin na arnancin ga. Hajiya, wani lokaci Facebook ana daura aurayya yaran matan mu cikin zango. Wallahi kin yi kuka. Ki ga yadda amaryan duba ta tun zudda kunyanta tun bata shiga ba. Kana rantsuwa da Allah wan ko miji ya wasa ta mare shi. Ko babanta ya wasa ya ta zage shi. Domin yadda take rawa kan titi na kana ga bata da kunya ni sam. She ni na ce ba. Na ce auren 2023, auren 2020, auren 2021, 2023, ko da wasan aure ba haramun ba ne. Irin bala'i da fitina da ke cikin aure yaran matan mu ke gani yanzu nan, ya kai ma a ce an doki auren sa hannu Allah.
Ya salam.
Ko da ba haramun ba ne, wannan raye-raye na karuwanci da shashancin nan ya kai lokaci, ya kai a ce matanmu sun ji tsoron Allah.
Haka.
A daina wannan farkanci, a daina wannan shiga cikin Facebook. Macen aure tana cikin daki, tana ga mijinta. Hajiya, wallahi inda da shiga cikin phone.
Sheikh, ma ni abin da ke bani mamaki.
Akwai tashin hankali.
Ka san akwai wani cuɗa da ake ma amare. Sai ka ga an record wannan cuɗan nan. Cuɗan kuma zani kaɗai take ɗaurawa, jikinta duka na waje.
Hajiya, ai abin da muke faɗi ba. Hajiya, abin da muke faɗi. Auren na duka ba doki, to auren da aka sa hannu Allah ma ya aka kare.
Ya aka kare.
Auren da aka yi shi kan sunna ya aka kare. Auren da aka yi shi kamar yadda Annabi ya yi ma Nana Fatima aure ya aka kare. Wannan aure ma ko bala'i.
Balle.
An yi da tsoron Allah, an yi da biyayya, an yi da sunna, an yi da mutunci, amma ba kare lafiya ba. Ka ga mace da ta yi aure, ana sa mata lalle ranar Juma'a ko Alhamis. Hajiya, an ja zanin har ya kai nan. Wani lokaci Facebook na yaran mata mu na use kan ba su lafiya.
Yana da ban mamaki.
Ni kuma wayan da ma ke nuna fuskan su ke bani mamaki. Mace kin fidda fuskanki kina nuna rashin kunyanki cikin, wa zai aure ki? Wallahi kin samu wanda zai bi ki girl and boy, amma ki samu wanda zai aure ki. In kin samu wanda zai aure ki ma kin ga rashin kunya, kin ga walakanci. Kaga an ja, mace ta ja kafa har ya kai nan da zani. Cameraman, masiyacin cameraman ashawo ya sungune yana record. Kana record kafan matan wani.
Sheikh, yanzu ma maza ke ma mata shiri fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maza. Eh, yanzu haka akwai mazan da suke yin makeup su daura, ana ɗauko waɗansu tun Najeriya ma a kawo su.
Namiji.
Namiji.
Duba Hajiya, kin san kamar ba.
Shi zai sa miki riga, ya ɗaura miki zani, ya sa miki ɗan kwali, ya miki makeup da komi, matan aure.
Haramun ne, haramun ne, haramun ne cikin addinin Annabi Muhammad.
Gaskiya Sheikh, malumma ya kamata wurin ɗaurin aure, wurin
Ba ma wannan kare ba. Aje ki duba namiji da shi ke aure, duba yana da kishi.
Ah to, yana da dai ban mamaki.
Ki gan namiji na aure, matan shi, kayan da mata sa ta fito, nonon ta duka na waje.
Yana jin daɗi.
An soma auren da sabon Allah, aka shiga da sabon Allah, aka cika auren da sabon Allah. Ya za kare lafiya?
Allah ya iya mana. Sheikh, wani mataki ya kamata namiji ya ɗauka domin ya ga ya hana matan shi shiga Facebook, ya hana ta da fira da wani she shi?
Wallahi muna son kowane namiji ya sani, Allah ya tambaye shi game da matan shi. Ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku taruwan muminai, ku anfusakum, kowa ya kare kanshi, kowa ya ma kanshi kariya, kowa ya kiyaye kanshi. Bayan ka kiyaye kanka zuwa ga wutan jahannama, wa ahlikum, ka kiyaye iyalinka. Iyalinka na soma kan matanka.
Haka.
Aji abin da ba mu sani ba ne yau kika tambaya. Ranar tashin alkiyama ya saya, idan Ubangijinmu Allah ya yi maka hisabi, sallanka ya yi kyau, azuminka ya yi kyau, hajjinka ya yi kyau, iyayenka kun kare lafiya, zakanka ya yi kyau, ke da mutane kun yi kominku ya yi kyau, an baka littafinka da hannun dama.
Na'am.
Ka dace. Na rantse da Allah, an sayar da ke kan matanka. An sayar da ke kan matanka da ka auro. An kare, an sayar da ke kan yaranka da ka haife. Matanka ta zama sababin shiga wutanka. Ba ni na faɗi ba. Ku anfusakum, ku kiyaye kanku, wa ahlikum, da matanku, kar su kai ku wuta. Yadda zaka kiyaye kanka da matanka ta kai ka wuta ne, ka kiyaye mata addininta. Ka nuna kishinka kan matanka. Domin ajiya, ya ishe ma, ya ishe Facebook ya bata maka halin matanka. Domin za ta gani halayyan mutane cikin Facebook ta so ta yi maka wani. Shi yasa namiji na da ikon da Allah ya bashi saboda ayan Kur'ani. Ya ce ma matan shi, kin use phone, amma ni ina gaya miki, kar ki shiga TikTok, kar ki shiga nan, kuma group ga kar ki shiga. Group ga na yarda ki da su ku yi don wurin aikin ki ne. Namiji ya kamaci ya aje ma matan shi doka, kar ya ba ta freedom ta. Domin mace na ƙarƙashin namiji. Ba wurin duka ba, wurin ciyarwa, wurin kula da lafiyanta, wurin kayanta, wurin imaninta da addininta da bin Allah. Mace ta yi dinki, ta sa, wuya ya fita, an fase wani wuri. Abuya, zo, kayan nan baki sawa. Aji akwai maza wo. Amma namijin da zai yi wanga shine namijin da Allah ya bashi yake ya ciyar da matan shi.
Yake kula da
ita. Yake kula da ita, shi ke ciyarwa. In ya zo ya kai namiji ya zamo mace, mace ma ke zuwa ta yi hidima, ba wai kamar namijin na aiki bai a ya mai da kanshi makiwuyaci da za a yi a kawo mai. Muna da maza biyu, yana ƙoƙari, yana fita, yana faɗi ya tashi, amma arzikin bai shigowa. To wannan namiji ba da kai muke ba. Muna batun namijin da ya huta, ya bar matan shi nauyi, ta yi komai ta kawo shi ya ci. To in dai haka nan ne, zai yi wannan namijin nan, matan ta samu iko kanka, ta samu ƙarfi kanka, tana son ta control maka daki. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Ubangijinmu Allah, mu hana matanmu ba ko'ina da su shiga cikin Facebook ba. Domin Facebook na kamar duniya duka aka tara.
Haka.
Kowane mutumin banza, wanda inda za a kawo shi a sayar da shi, a ce ki doke ta abuya, kin ce baki yadda.
Haka.
A ce wanga ne abuyan matanka, ka ce baka yadda. Amma albarkacin Facebook, she a samo mai shi, ana chatting da shi, ana fira da shi, ana dokan halayyan banza. Shi yasa muna ba maza shawara, za ka iya cikin addinin Musulunci ka hana matanka nan ba ka shiga, nan kuma ka shiga. Saboda a kiyaye addininta, kar ta samu wannan halin banza.
Sheikh, ka kuma san Facebook nan kuma social media, muna da kuma malumma kai. Akwai wa'azin da ake yi kai. Waɗansu malumma na wa'azinsu ma she kan Facebook za ka gani, ko kan YouTube za ka gani, ko kan TikTok za ka gani. Ka gan good aspect of social media kenan. Wani sa'in za ka samu namijin da shi ya hana matan shi, ta hannu, amma shi kuma kullum yana yawo. Yana da abokan kan Facebook, yana da abu, yana da lokacin da yake fira. Maimakon ya yi fira da ita cikin gidan, a'a, da su yake fira.
Wannan bala'i na nan kashi guda biyu.
Na'am.
Kana samun wani daki ma suna zaune su biyu. Da ya tambaye me ke kawo rashin fira, suna zaune su biyu. Mace na rike da phone tana kan TikTok, miji na rike da phone shi ma yana kan Messenger ko Facebook, kowa bai magana da kowa.
Haka.
Kana samu haka cikin daki, kowa na rike da phone yana chatting. Abin da muka fadi na namijin nan kan na mace yana kan namiji kuma mana.
Haka.
Muka ce su duka su ji tsoron Allah. Amma ita mace tana under control, tana under tambayan da za a tambaye shi, za a tambaye shi namiji kan matan shi ran tashin alkiyama. Ai mu albarkacin yau Facebook da TikTok, mutane suka ci amfani mu, suka san mu, saboda wurin muke samu mu aika wa'azin da kai zaka zama ka yi, ka aje kujeru mutane kamar 300, ka wahala. Yau ka zama cikin dakin ka, ka yi murya, ka aika sakon addini, mutane 10,000, mutane 50,000.
Haka.
Ilimi ya zo. Amma kin san Facebook da TikTok, wadanda ki lura da kyau, abin da kake son duba shi ake baka.
Especially
Ki lura.
Haka.
Yasa na ce ban yi ra'ayi a hana su ba. Mata na da Facebook, mata na use Facebook, tana ganin wazuzzukan da muke yi, tana ganin ababen da ke tafiya cikin duniya. Amma maganar mu ne a nuna mata inda ba ta shiga.
Haka.
A hana ta inda za ta shiga. Haka ma ba mata mu ba, da yaran da muka haifa.
Especially.
Yaran mu nawa suka bata kan Facebook?
Da yawa.
Domin abin da na fahimta ne, abin da kake son kalle-kalle shi ake baka. Har ka samu wani namiji masiyaci, kamin ya yi amfani da matan shi, auren shi kan gado, matan shi na gidan shi kan gado, da yi sunna, da yi murna, shi bai samun shahawa kan matan shi. She in ya samu wani minti 5 ya yi dube-dube kan Facebook, ya yi kalle-kallen duwarwarin mata, sannan ya samu shahawa ya je ma matan shi. Kai ka zama mai ciwo. Shi yasa jama'a, sannan mu gane kuma, banda batun matanka, banda batun mijinka, wanda duka ya mai da Facebook wurin kallon shahawa, ya san ya amsa ran tashin alkiyama. Saboda abin da idanuwanmu ke kallo, abin da hannayenmu ke tabawa, duka ai musu hisabi ran tashin alkiyama. Shi yasa matan aure su ji tsoron Allah, su ba juna lokaci, yadda muke sawata, yadda muke daga murya ma mace ta ji tsoron Allah, ta daina dokan abuyoyin banza, abokanai banza kan Facebook. Addini ya hana ta muttakhidati akhdan, kada mace ta doki aboki namiji ko da ido ko Facebook, in dai fasikanci za su yi, kada ta doki wannan namiji. Haka muke hana maza kuma, wayanda kuma ke shigan Facebook suke ba mata lokaci. Yana da mata kuma yana da farka kan Facebook. Ni abin ya ban mamaki ranar da samari ya mini call, ya ce, "Malam, ina da tambaya, ina kira daga gari kaza, ina da tambaya. Yariya ne muke fira da ita, firan soyayya na, wai Hausa na da karfi ne, wai firan soyayya na, kamar ce Hausa mu, na kwantar da hankali. Amma wallahi na san ban aurenta, kuma wallahi ban zina da ita." Na ce, "A wai malam, muna so mu san matsayin wannan cikin addini." Na ce mata, wannan kuma sabon ne ya zo kenan. A sabon ne ya zo kuma kenan.
Bai aurenta, bai zina da ita.
Wai wallahi bai aure,
So wani hira yake yi?
Firan kwantar da hankali. Ko kamar yana pass time. Kamar da ita wanda aka buga ta, ta ce wai mijinta bai fira da ita.
So tana neman wanda za ta yi fira har ma yana tambayanta ina mai gidanki da kike kan Facebook war
da haka. Har ya tambaye ta. To, wannan al'adan nan da ya shigo, shi muke ce kamar haramun ne. Saboda me? Bai yiwuwa a yi fira mata da mijin da aure zai shiga tsakaninku, wallahi she soyayya ya zo. Soyayya na soma cikin fira, she Allah ya tare anyan fira. Ya ce a bari, muryanki al'aura ne. Ki duba a ta filin hajji, mun shiga bus daga Madina za mu Makka, muna labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mata wai ku kyale mu, ku bari mu yi, ku yi ta yin cikin bakinku. Wani mace ke kira sallah cikin masallaci? Wani mace ke kira sallah? Mu da muke kira sallah, da mata na kira, kun ga murya Iri-iri.
iri-iri.
An hana su wanga duka. Saboda muryan mace ma al'aura ne. She yau macen aure ta doki farka kan Facebook. Wallahi ba zinan wasa aka yi kan wanga abu ba.
An bi kan Facebook an bata aurayya. Kuma yanzu akan ga rufa asirin Allah ke zama da wasu mata. Inda za a gan me suke yin kan Facebook da auren su ya bata. Shi yasa muna sawaita, muna kirawa, firan mace aure ga namiji daban haramun ne. Kai ma namiji, firanka da wani mace daban haramun ne, wai da sunan zan kara mata.
Suna laɓawa ga wannan.
A kara mata farkanci ne. Zaka kara, ka kara.
Namiji na iya zama da mace shekaru aru-aru da ni sunan wai ya ƙara aure.
Bai kara ba.
Bai kara ba.
Kuma yana farkanci.
Wani ma yana tare da ita ya aure ki, yana binta. In ki magana ya ce, "Ai ina tare da ita ma sannan na aure ki."
Wanga muke roko Ubangijinmu Allah ya fahimtar da, muna roko Ubangijinmu Allah ya kare, ya fahimtar da mu. Sannan cikin magananta kuma ta gwada kaman wai bai kula da ita. Bai kula da ita.
Bai ba ta kulawa.
Bai ba ta kulawa. Hajiya, ga tambayar da nake tambaya. Ka gan wani namiji ya ba matan shi kuɗin abinci. Mu ce kuɗin abincin kamar mu ce macen ta use 50 Ghana. She ba ta da sana'a kamar ita wanga. Ba ta da aiki. Sai kai ka ba ta 20 Ghana, ka ce ta yi dabara. Dabaran ya za a soma shi?
Yana da ban mamaki.
Ta yi bara ko ta yi farkanci?
Wai yanda aka baki ki use shi haka nan.
Hajiya, sannan kuma cikin magana ni inda ya dame ni sosai. So da yawa mu malumma, malami duka bai son batawan aure. Amma ni ban yi ra'ayi da namiji ko mace ta kawo karan aure. In mace ta kawo karan aure, saboda raunanna ce, an fi cutan ita. Ba mu ce mata ba su cucen maza ba. Wallahi Hajiya, muna wa'azin ga wasu maza na kuka ne. Kai, suna takaici ni da ki duka. Domin matan su muna damun su.
Haka. Sosai.
Akwai matan da ke azabtar da maza.
Sosai.
Da girman kai, da gadama, da rashin mutunci. Namiji na ƙoƙari ba su gani. Dama shi yasa manzon Allah ya ce, da manzon Allah ya karbo sallah daga Isra wal Mi'raj, ya je ya karbo sallah ya zo, manzon Allah ya ce, "Na je na tadda mata ke da yawa cikin wutan jahannama." Mata suka yi kuka suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wani laifi. Tasaddaqna, ku yi ta sadaka saboda ku ke da yawa cikin wuta. Wani laifi, Annabi, gaya mana mu bari. Manzon Allah ya ce, abin da ya sa kuka yawa cikin wuta da na iske ku, laifin ku biyu. Tukthirna shaka, mata kuna yawan complain. Sai kaza, sai kaza, sai kaza, miji na kaza, miji na kaza. Wa takfurna al'ashira, akan yi muku alkhairi rana guda, sai ku ce ba yi muku komai ba. Amma muna nuna kamar wadansu maza na jin jiki, amma mata aka fi cuta. Shi yasa muke daga murya kan mata. Shi yasa in dai zama da kaman ita yar mace tana cikin ɗakin aurenta, sai kai namiji ka kiya ka bata lokaci, baka bata ciyarwa, baka bata kula, kamar da bauya Allah kai mata. Ba kula, wai ba kula, ba fira, ba ciyarwa. To in dai baka ciyar da ita ba, Allah na gaya maka cikin Kur'ani. Allah ya ce, "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'a." Wai wanda ke da kuɗi ya ciyar da matan shi da kuɗin shi.
Daidai gwargwado.
Daidai gwargwado. Wani, Hajiya, wani ya ba matan shi kuɗin abinci 200 Ghana kan bakwai guda. Ya zo kiyama kuma Allah ya sayar da shi. Ya ci amananta. Saboda Allah bar matsayin shi ya wuce wurin.
Ya wuce wurin.
Wani ya ba da 100 Ghana bakwai guda, ya zo kiyama ya shiga da aljanna. Saboda ya yi ƙoƙari.
Don ƙarfin shi kenan.
Allah ya ce, "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'a." Kowa ya ciyar da matan shi gwargwado. Jama'a, maza, maza, namiji, ka ciyar da matanka dole ne. Ka ciyar da matanka abinci dole ne.
Sheikh, wata wai in mai gidanta ya bata kuɗi bai kai yo. In ta dafa abincin kuma ya zo zai ci, har ya tambaye ta ma gobe akwai saura da zai ci. Amma bai taɓa tambayanta ya kika yi kika samu kuɗi kika ƙara kika dafa.
Hajiya, wanda ke da ban takaici ne. In dai ni ne mijinki, she na baki sana'a, ko na taimaka miki kina wani sana'a na albarka. Ai kika yi na ci ma ko ban baki ba nawa ne.
Yes.
Ko kina aiki bank, she ni na ce, je ki aiki bank. Har na aike ki da lori in je in aje ki wurin aiki. Kudin da kika karɓi cikin bank, kuɗin nan nawa ne. Don ni na baki izini ki yi aiki. Ina da shi na taimaka miki, na taimaka miki. Wannan ma na san kina yin ni kika bani. Wanda ba ta da shi fa?
Babu sam.
Ba baki ba fari. Ai, Hajiya, ina so yin wanga magana. Matan da ake cutar da su. Sai a zo wurin cin magana, ko manyan unguwa ne, ko sarakai ne, ko malumma ne, sai a ce mata ta yi hankuri.
Mace hankuri aka santa da shi.
Wai ta yi hankuri saboda yara. Hajiya, ni ban yi ra'ayi ba.
To malam, ba ka yi ra'ayi ba, kana so mu ce ya bata, ban ce ya bata ba. Abin da Allah ya ce a yi shi za a yi. Me Allah ya ce a yi, me Annabi ya ce a yi, abin da manzon Allah ya ce a yi shi ne. Mace ta kawo kara, mijina bai kwanta da ni, wurin kwanciya bai zuwa, in na neme shi bai zuwa. Hajiya, ya za a ce mace na cikin gidan aure, mace na cikin gidan aure, miji bai taba ta ba, mijinta bai taba ta shekara 3.
Wani har 7 ma.
Wannan aure wurin, komin fushinka na aure. Haka daga samu wata mace kuma ta hana mijinta aure. Akwai wannan kesin da ya faru. Mutumin ga direba ne wanda ke zuwa hanya mai sau da kaya cikin Ghana nan ga. Ya je ya dibo gajiya da wahala da murna, ya zo gida zai taba matan shi, ta kiya. Ta kiya. Ya yi fama da ita ta kiya. Da anzarin da ba shiga hankali. Mutumin ga na kwance da matan shi kan gado cikin bacin rai. Hajiya, ina miki rantsuwa, an tashi sallar asuba, matan na tada mijin ya bar duniya.
Inna lillahi.
Ashe hawan jini ya kama shi, ciwon zuciya. Shi yasa an yi biso, an bisa mijin nan. An yi kuka, ta yi kuka, mman ya yi kuka, mman na da rai. An kare biso, an manta da mutuwan, don mutum mai mantuwan saboda ya yi rayuwa gobe. Ita tana cikin kuka. Sai da ta zo take son ta confess kamar abin da ya sa ta kuka, ta yi wani laifi ne. Laifin da ta yi ne ta hana shi kwanciya. Ta tashi asuba ya wuce kiyama.
Inna lillahi wa inna.
Me za ta yi Allah ya yafe mata? Malam ya ce ki yi ta mishi addu'a, in kika samu wani abu ki yi mishi rijiya na sadaka jariya.
Ya salam.
Wanga duka na faruwa, shi yasa ni na ganin kamar idan mace ta kawo complain, miji na bai ciyar da ni, a kira mijin nan, a gaya mai Allah wai ka ciyar da matanka dole ne. In kana da shi ka ciyar. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wa man qudira alaihi rizqu, wanda arzikin shi ya kame bai da shi, ina fama, talaka, falyunfiq mimma atahu Allah. Allah wai ya ciyar abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai dibiya ma mai kuɗi abin da zai dibiya ma talaka.
Okay.
Gwargwadonka. Sai Allah ce, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai dibiya ma rai abin da rai bai yi. Hajiya, ina son gaya miki, idan matanka ne Minister of Finance, matanka ne hajiyan da ke zuwa hanya hanya ta kawo kaya, matanka petrol lorin matanka kawai kamar 30 million, 3000 Ghana cedi. Kai aikin da kake yi, kai ba mai kiwo ba ne, aikinka bai baka 20 million a month. Duk da kuɗin matanka, addini wai ka bata kuɗin abinci. Duk da kudinta.
Ya salam.
Duk da kudinta bata. Ya zo ya kai maluman fiki sun yi bayani. Ta fi ka kuɗi tana maka dariya. To zai yi man ka tashi ba shi. Mutumiyan da ita da ta ci abinci kadai wurin, ita da 'yan'uwayenta, in ba 500 Ghana ba, 5 million. Wai kai in ka tashi da safe, ba ta 5 cedi, 5 cedi. Ta ce Allah ya sa albarka.
Hakkinta ne.
Hakkinta ne. Na'am. Hajiya, rika wanga tukuna, ke kin san ni ai, ni mijinki mana. In wuri ku na baki.
Haka.
Ki mini addu'a. Hajiya, wallahi yau dai ba kyau. Ina neman ki bani rance 50 million ko 100 million. Na baki, oh, na baki, in na samu kuɗi, kin ji daɗi o. Ta baka 100 million, ka cire cikin ka bata kuɗin abinci.
Cikin rancen ma.
Sai cikin rancen nan. Sai dai in ta ce maka ba wahala, na ga kamar cikin tafiyan mu akwai wahala gare ka. Ni kuma Allah ya mini budi. Na sawwaka maka kuɗin abinci. Ina cikin addinin mu haka ne. Ni na sawwaka maka kuɗin abinci. Wannan Allah ya mata albarka. Amma hakkinta ne ka bata kuɗin abinci. Yasa ina son nuna kaman ba malami, sarki, mai shugaban unguwa, in an kawo maka fitinan aure, kamin ka ce ma mace ta yi hankuri, a nemi mijin a yi mishi magana. A gwada mai kwanciya da matan aure dole ne.
Ciyarwa.
Sake ki yi hankuri. Ko ba yi magani ba?
Amma kawai sai a ce miki je ki zauna
ki yi hankuri. Ciyarwan nan dole ne ka ciyar da ita da yaranta, ciyar da ita. Abu ya yi hankuri. Dukan matan nan haramun ne, ya ka buga ta? Ba bugun mace, Annabi wai kaza. Hajiya, yi hankuri, ku je ku zama. A yi gyara sannan a ce a yi hankuri. Haka muka yi rayuwar zango ya bata, ko ba aure ma ba.
Macen dai ake ce ma yi haƙuri.
Mutum ya cuci dan uwan shi cikin zango, ba ma aure ba. Mutum ya ci amanan wani. Ya ƙwace miki kuɗin uwan kuɗinki, ya sai bai biya ki ba, ya kuma walakantar da ki. Za ki zo ki yi fushi, sha tara malumma.
A ce ki yi hankuri.
Ka ga an doko malami da abaya kamar da na sa ga. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Salatu ala nabi. Ni ban yarda da wannan ba. Ni na so a ƙwace hakkinki a baki sannan a yi salatu ala nabi.
Na'am.
Saboda ya zaman lafiya.
Haka.
Mata na wahala, suna nishi, suna takaici. Aje call da na samu yau, yau, yau gano. Ta ce, "Malam, mijina ya ƙwace lokacin shi duka ya ba kishiyana. Malam, yau na maka magana, yau mun samu shekara guda da wata 2 bai kusa da ni. In na mai magana, shi ce in yafe mai. Shi da kanshi ya san ya yi kuskure, amma ya sake, ya sake. Na ce, to ga yanda za a yi, a nemo wakilai su yi magana, a nemi gyara. Eh, malam, miji ya ce na fita da maganar shi waje. To yanzu ya za a yi?"
Sheikh, ba easy ba ne. Ni da kaina akwai wanda ta kira ni ta ce to ita dai yanzu ma ta ma gaji da auren, tana son ta fita.
Haka suke kiran mu. Fitan nan dai da ake so a fita saboda takaici da walakanci. Saboda me? Saboda da Allah ya ce wai in rigima zai tashi cikin aure, fab'athu hakaman min ahlihi, a nemo mai cin magana ta ɓangaren iyali, ta ɓangaren namiji, a nemo ta ɓangaren na mace. Wa hakaman min ahliha in yurida islah, wakilainta su zo su yi zama da wakilan shi. She a zo a yi maganan nan, a duba cikin magana wani ne bai da gaskiya, a ba mai shi rashin gaskiya, sai a ba wanda ke da gaskiya hankuri, sai a ce ku je ku yi zaman aure. Allah ya ce in yurida islah, in dai da nufin gyara suka yi wannan zama, yuwaffiqillahu bainahum, Allah yana sa su yi dace. Shi yasa muna roko Ubangijinmu Allah ya fahimtar da mu auren mu. Karshen magana na, magana suka yi cikin kan bidiyon yariyar.
Sheikh, za mu ɗauki calls kuma.
Kin ji tana ce wai kamar Ba mu san zaman aure ba.
Ne, muna jin ka.
Aje matukan ba mu sake lissafi. In za mu yi aure, a doki auren a sa hannun malumma wata 6. Wata 6 ana nuna ma mace da namiji ya ake aure ba. To wallahi haka za mu ringa samun matsala dare da rana cikin aurayyanmu. Ana daura aurayya, ana daura aurayya, aurayya kuma na batawa.
Number, number.
Shi yasa jama'a, ku yi hankuri saboda Allah. Kowa ke da aure, wata 6 ya kamace a yi marriage counseling, a nemo malumma wanda za su fahimtar da yariyar nan menene hakkin mijinki kanki, menene hakkin namiji kuma kan ita kuma. In an fahimtar da su dokokin, an fahimtar da mace dokokin mijinta kanta, wanda ya zama dole ta yi mai, da wanda ba dole ba ne amma in ta yi ya gyara aure.
Na'am.
Da wanda ya zama dole kan shi ma ya yi mata, da wanda ba dole ba ne in ya yi ya gyara aure. In sun fahimci wannan, na yi imani da Allah wanga matsaloli ya rage mana.
To jama'a, zan so in buɗe phone line don na san kun matsu kuma ku shigo. Za ku kira mu kan 0559030393, 05590. Na'am, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, da wa muke magana kuma daga ina?
Yi hankuri, sunana Hamdala daga Kumasi.
To Hajiya Hamdala, muna jin ki.
Hajiya Rahma, wallahi maudu'in ki yau mun ji daɗi.
Masha.
Kwarai gaskiya ne. Ni ma ni da mijina no muka yana ni kan Facebook. Farko dai, a farko shi ban understand, amma daga baya da na zo na gane shi, shi na understand.
Na'am.
Amma kin san matsalan da nake samu? Yana ni kan Facebook, amma shi marance dukan yayi wanka sai ya fita. Ya fita, ya kusa ya shigo gidan ga ƙarfe 10, 11. Na zamna duba TV wa mammatsa phone in gaji. Ya baka, da me dan entertain kaina. Amma shi bai ga kamar shi yana da matsala wo. Shi kullum da ni nake da shi. Ina so in sani, kamar yau ni ina da sha'awa, ina neman mijina, in ban same shi ba. Kamar shi ma yana nema na, ni ma na kiya, haƙƙin da ke kaina, haka nan no shi ma haƙƙin shi no ke kaina, ko dai haƙƙin namiji daban na mace. Shi nake so in sani.
To Hajiya Hamdala Kumasi, mun gode sosai, insha Allah Sheikh ya baki ansa. Jama'a, za ku same mu kan 0559030393 ko kuma +2. Na'am, salamu alaikum. Da wa muke magana? Na'am, wa alaiki salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Sannun ku dai.
Sannu ka dai, sunanki?
Yi hankuri, sunana Nadira, ina kira daga Kumasi.
Sunanki me?
Nadira.
Nadra, to Nadra, muna jinki.
Yi hankuri, kamar tsakanin mata da miji. She ya hana ta yin aiki.
She yana ta yin aiki, ko kar ta yi aiki, ko me ta ce za ta yi bai bari ta yi. To she ya zamana kuma ita kuma ta bi ra'ayin shi tana zaune gida.
Na'am.
Amma ya kai kamar wurin ciyarwa hakan ga, ko me ya kawo ya bata, sai ka ji wai ta yi manage. Na mace mai rufa asiri kenan. Ita kuma ba ta san yadda za ta yi ta help kanta, ita ma ta yi, ya kai ita da shi ma suna iya su yi fada kan wannan maganan nan.
Na'am.
Sannan kuma ga yara.
To.
Ya za ka yi wata bin ma yaran school ma ba bai biya kuɗi da za su je school ko wani abu hakan ga.
Na'am.
So shi ina so in ji wannan ra'ayi kuma.
Insha Allah, Nadira, Sheikh ya baki ansa in Allah ya yarda. Mun gode sosai sosai. 0559030393. 05590. Na'am, salamu alaikum. Nadira, kina kan layi, ki je off. Yawa, mun gode. 0559030. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yi hankuri, da wa muke magana? Barka ka dai. Da wa muke?
Da Alhaji Hassan daga Qatar.
To, Malam Hassan, muna jin ka.
Ba shakka, Allah kara lafiya, Allah kara yawancin rai da ilimi, Allah kuma ya ba da lada sosai akan irin hidiman da ake yi.
Amin summa amin.
Da farko tambaya na shine ina son in san hukuncin namiji ya bincike fonin matan shi.
Na'am.
Hukuncin mace ita ma ta bincike fonin mijinta.
To, insha Allah.
Sannan tambaya na na biyu shine, there is this abin gan da ke tunkaran mu cikin society mu wanda it is a Western
Na'am, Hajj Hassan, muna jin ka. To, ina jin mun losing Hajj Hassan. In ka samu shigowa kuma sai mu continue da question ka na biyu. 0559030393. 0559030393. Na'am, salamu alaikum. Yi hankuri, a rage muna muryan TV. Salamu alaikum. Muna jin ku, salamu alaikum. Don Allah in kuka kira ku rage muryan television ɗinku, in ba haka ba za mu ji juna ba. 0559030393 ko +233. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Na jin mun lose. 0559030393. Wa alaiki salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Yi hankuri, kuna magana da Fatima Abdullahi.
To, Fatima, yi hankuri, rage muna muryan TV ki.
To, ba damuwa. Sannun ku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Ya aiki kuma? Alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna godiya.
Ba damuwa. Yi hankuri, ni ma ina da wani, ina son lambar malamin nan ne.
Yi hankuri, ki sake kira kan wannan lamban bayan program an baki insha Allah.
To, ba damuwa.
Mun gode sosai.
Sannan magana na biyu shine,
na'am.
Gaskiya dai, girl ɗin dai gaskiya ba ta gyara ba. Abin da ya sa ba ta gyara ba, shi aure ibada ne.
Na'am.
Kuma lokacin da kika ga abin da kika ga yake yin nan ba ki so, shi ne abin da yin bai gyara ba.
Na'am.
Ba ya ce ba, amma kamata ya yi ita nan ta nemi mataki, amma kar ta kira wani.
Na'am.
Kan Facebook, wai don me shi ya ɗebe mata kewa, wannan ba addini ba.
Na'am.
Wannan ba addini ba ne. Kura.
To, Hajiya.
Wannan dai mu muna bincike, amma dai na wani ya fi wani ne.
Haka nan ne.
In za ka yi kuma duk abin da za ka yi, sai ka ji tsoron Allah. Don yanzu ai bai san firan da suke yi ba, kuma kowane ne ya yi.
Haka ne.
Abin da shi yake mata nan, kamata ya yi akwai wakilan da suka ɗaura musu aure, ta koro musu.
Na'am.
Sai a nemi mafitar abin, amma bai kamata kana kiran wani kan Facebook kuna fira da shi ba, kowane ne ma abin da ya faru.
Haka.
To Allah sa mu gane.
Amin, Malama Fatima, mun gode sosai.
Jama'a za ku samu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Hajiya, da Haji Hassan kuke magana, network na ya gudu sai sa na komo.
To, Haji Hassan, muna jin ka.
Hajiya, question na na biyu shine ina son malam ya muna bayani kan aikin gida, girki, wanke-wanke da sauran ayyukan gida. Wajibi ne kan mace ko dai kyautatawa ne? In ta yi ba, in dai ba ta yi ba, ba ta da laifi, ko dai a'a, wajibi ne kanta ta yi?
To, Malam Hassan, mun ji, mun gode. In Allah ya yarda, Malam ya baka ansa. Za ku same mu kan 0559030393, 0559030393. Wannan mata dai to ba easy ba ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, da wa muke?
Sunana Ibrahim, ina kira daga US.
To, Malam Ibrahim, muna jin ka.
Na ce Malam ya wani magana game da wani da mijinta ya fito hanya ya zo ne.
Na'am.
Sai ta ana shi isa asuba ta zo ta taye shi ya rasu.
Na'am.
Wannan nan laifin nan tsakanin ita da mijinta ne ko dai ita da Allah?
Na'am.
Ni magana na kenan.
Insha Allah Sheikh ya baka ansa. Muna godiya sosai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yi hankuri, da wa muke magana kuma daga ina?
Muhammad Ibrahim daga, ina kira daga Kumashi.
To, muna jin ka.
To, sannunku da kokari.
Sannu ka dai.
Allah muke roka ya saka muku da alheri da irin wannan faɗakarwa da kuke yi.
Amin. Amin summa amin.
Allah ya kiyaye shigan shi da fitan shi. Allah ya saka mai da alheri.
Amin summa amin.
Dukkan bayanan duka dai malam ya riga ya yi. Amma gaskiya ala kulli hal wannan baiwan Allah nan.
Na'am.
Gaskiya idan za ku bi diddiki ku duba tun beginning da suke tare da wannan bawan Allah nan yake dukanta nan. Ita da kanta ai in tana da tunani ta san yana dukanta ta kiya ta aure shi.
Na'am.
Sosai.
Mafi yawancin wayansu mata in suna tare da ire-iren su nan, in suna tare da wayannan mazajen ire-iren wayannan, in ba dukan su ake yi ba, ba su samun kansu. Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Shi yasa, dan saboda idan za ki duba kuma nan ga, Hajiya, idan za ki duba kuma, kin ga hanyar da ta bi ta samo wannan bawan Allah nan, ita da shi suke fira, ita ma bata kyauta ba, abin dubawa ne.
Na'am. Haka.
Bisa wannan bawan Allah da ya kamata shi ma a nemo shi a mai interview, a ji shi ma nashi tsokacin bakin shi. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Shi yasa Allah ya saka muku da alheri.
Amin, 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 amin. Mun gode sosai. 0559030. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Salam. Yi hankuri, suna na Mommy, ina magana daga Libya.
To, Mommy, muna jin ki.
Aha. Sannunku dai.
Sannu ka dai.
Ya kuke?
Muna lafiya, Mommy.
Yi hankuri, tambaya na ne. Kamar kana tare da mijinka. She irin kun yi aure sabo, she aka sai maka kamar kayan aure haka ga kamar irin, sorry o, kamar irin dare haka da aka sa ka gwada ma mijinka. She in ka sa kamar nightie haka da irin su jigida haka ga da wani kayan mata dai da ake sawa daki ma miji. She ki ga ya fara maganganu no, wani kauyanci kuma kenan. Wanga kuma wa ke sa wanga abu zamanin ga? Don Allah ni fifite ki ajiye wani wuri.
To.
Ni ka biya na ne yanzu wannan yi suna da mata ina sa irin wadannan su ababa hakan ga. Ina so in sani, laifi ne mace aure ki kwalliya ma mijinki?
To, insha Allah.
Ko irin wani ki bi wani mai mai kyau, ki shafa yadda jikinki zai kyau ma mijinki ba wani wuri ba. Ina son gani akwai laifi jikin wannan abin nan ne, yi hankuri.
Ladan mu za ki samu.
Insha Allah Sheikh ya baki ansa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. 05590. Na'am, wa alaiki salam. Da wa muke magana?
Hajiya Sabo daga Paris.
To, Hajiya Anti, muna jin ki.
Wani bakwai biyu ke ga
Wani tambaya.
Na'am.
Sai kuka ce mini kamar ta ce ku tambaye ni wannan maganar nan da ya dame ni. To na saurare ku kuma ba ku bani bayani ba, to shi fa yau. Na ce to zan gaya muku abin da ya dame ni kan batun kashe aure da mace ta yin nan. Tana cewa diyanta sai dai ta je sukuru. Sai diyan kuma ita kuma ta ce ba ta zuwa sukuru. Ita aure za ta yi. To kan haka muke har yariyar nan aka yi auren. Wasu daban suka karbi maganar auren suka yi. To yanzu ina magana da yau yariyar nan ta haihu. Ta zo ta yi goyo, ta koma ɗakin mijinta, amma kan na cikin kamar sai dai a sake mata yariyar ta je sukuru. To shi ne nake tambaya, akwai hujja mu mu sake ko dai sakin sannan ne gaskiya?
To, insha Allah za ki ji ansa daga bakin Sheikh, zai baki ansa. Mun gode sosai. Hajiya Aunty Farai. 0559030393. 0559030393. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Da wa muke magana?
Da Hajiya Hadiza kuke magana daga Kumasi.
Hajiya Hadiza, barka da yamma.
Barka ka dai.
Muna jin ki. Lafiya lau, Hajiya.
Ya malam?
Malam na lafiya.
To, sannun ku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Allah ba da lada.
Amin summa amin.
Allah sa mu gane.
Amin.
Maganar da malam ya yi muna mu yi aiki da shi.
Amin summa amin.
Eh, na ce in kira in gaishe.
Hajiya, muna godiya sosai. Na saurari ma kiranki yau.
Eh, gaskiya ne.
To, sai mun haɗu.
Ɗazu na ga kamar kin late, kin tashi.
A ba mu yi late ba, mun samu wani tangarɗa ne kaɗan.
Okay. To, ba laifi.
Mun gode sosai.
In na rama.
Insha Allah. Allah kai mu.
Amin, amin.
Na gode sosai. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yi hankuri, da wa muke magana?
Wallahi program da ake yi yanzu ina tsammanin ba number nan kenan ba.
Eh, number kenan.
To.
Oh, mun yi losing caller. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, da wa muke magana?
Yi hankuri, suna ne Amina.
To, Amina, muna jin ki.
Eh, yi hankuri, tambaya na ne, Hausa na dai bai da clear hakan ga ba.
Ba damuwa, yi magana mun ji ki.
Yi hankuri, tambaya na ne, in mijinki.
Na'am, na'am.
Yi hankuri, tambaya na ne, in mijinki bai da time yana baka. Like sometimes ke da shi kuna cikin daki, shi yana ba masu phone shi. In ya fita waje kuma bai zuwa da sauri. Hali 2 o'clock. Sometimes ma 3 o'clock sannan ya zo gida. Wannan time na kuma ni ma na yi kwana. Sai ya zo kuma yana so ya samu amfani da ke, sai ya ce kamar na gaji, ya yi late. Sai yana fushi fushi. Yi hankuri. Haka na yi laifi ko ban yi laifi ba?
To, insha Allah, Hajiya Amina, Sheikh ya baki ansa, in Allah ya yarda. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya salam. To, ina jin za mu dawo cikin gida saboda mu ji tambayoyin da aka yi, saboda Sheikh kuma ya samu ya ba da ansa a gurguje. Sheikh, Hamdala ta ce wai mijinta ya hana ta Facebook, amma shi kuma bai da lokacinta. In ya zo she ya fita, bai hira da ita. Shi sa ba ta da san yadda za ta yi ta entertain kanta ba. Wani ansa za a ba ta?
Cikin aure, tsakanin ma'aurata, kowa ya ji tsoro Ubangijinmu Allah. Abin da aka yi maka ba zai maka daɗi ba, kar ka yi mata. Mun yi ma mata fada su daina shigan Facebook suna neman abokannai In dai mun hana su wannan, ku ne abokannansu cikin daki. Ta yi tambaya ta ce in ya fita yana jin da fonin shi, in dai ita ta neme shi, shi ya ga dama. To shi in dai ita kuma, in ya nemi ita kuma ta hana shi, tana da laifi da wannan halin da yake yi? To gaskiya muna son kowane musulmi ya sani tsakanin ma'aurata guda biyu, mata na da hakki kamar da kuma kuke da hakki. Yanda idan matanka aka ce in ka neme ta ta kiya, tana da laifi, haka kai ma in ta neme ka, in dai ba da wani anzarin ciwo ba, ka hana ta, kai ma kana da laifi. Shi yasa matan aure kuma ina ba ku shawara, wani lokacin kuma kuna neman matan, kamar yadda idan namiji na neman mace ya san da zai yi. In ke ma kika aure namiji ko namiji ya aure ki, in dai kina neman shi da shahawa, ina baki shawara yanda zaki yi duka ki bi shi, ki bi shi har yayi, ki tilasta mai har yayi, saboda sha'awan ki biya. Wanga ba rashin kunya bane, lada zaki samu.
Wannan kuma take cewa Nadiya, Nadira, wai mijinta ya hana ta sana'a, ba ta aiki. Shi kuma ne ba wai yana iya ya ciyar da ita ba. In ya kawo kuɗi sai ya ce ta yi manage. Har ya zo ya kai ma school fees 'yarsu ma ko 'ya'yansu ma bai iyawa. Ya shawaran yake?
Ina mini mun yi bayani kan irin wanga hali, idan mace ta samu kanta cikin wanga hali. Namiji, ba kowane aikin mace ne haramun ba, especially kuma Ghana, kuma inda muka samu kanmu cikin wanga lokaci. Akwai wasu ayyuka na mata ne wanda ke za ta iya ta yi ta taimaka maka. Ubangijinmu Allah, kamar da mu duka muka san, Nana Khadija mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai business ce. Tana da arzikinta, tana da kaya, mazaje na zuwa su karbi su je su sayar su kawo mata ribanta. Shi yasa in dai akwai wani sana'a da matanka sai ta yi ta taimaka maka, saboda hannunka bai da nauyi, a rufe ma juna asiri.
Asiri,
da ina ba shi shawara ya ba ta hanya, saboda manage da kace ta yi, bai yin ta manage, balle ta manage.
Tunda ba ta da aiki.
Bai yin ta manage, bai yiwuwa ne. Yasa wannan waya da ku bari use. In dai ka ba ta hanya ta yi aiki, ka ba ta hanya ta yi aiki saboda a yi zaman lafiya.
She kuma
Kar ku cika da walakanci cikin unguwa.
She kuma Hassan da ya kira daga Qatar yake cewa menene hukuncin binciken waya tsakanin ma'aurata?
Asali ba haramun bane. Amma ana ganin kiyayewan shi yafi. Saboda a kiyaye fitina. Kada mutum, kamar da Qur'ani ce, "La tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum." In ya ka ku tambaya wasu tambayoyi kan wasu ababai wanda idan an ba ku jawaban su ranku zai bata. To shi yasa malumma na ganin kaman binciken zai yi kila zato yayi yawa, domin zai yi ka gan kan fonin matanka an zana "I love you." Ka kasa hankurin tambaya wani ne "I love you." Amma da ka tambaya, ashe babanta ne. Ashe babanta yi wannan tambaya. To shi yasa irin waɗanga ababai ake so a yi gudun shi. Amma asali in dai kai da matanka ko fahimta tsakaninku, kana ka duba fonunta, ta duba fonunka, wannan ba haramun bane. Amma barin shi shine mafi alkhairi, saboda kaka zo ka gani abin da zai kuma kara bace maka rai.
Sheikh, ka samu sako daga US, Sheikh Nazir, wai yana kallon ka live from US. She kuma Fatima ta ce wai gaskiya girl ɗin bata gyara ba da ta je tana neman aboki kan Facebook. She kuma shi Malam Hassan tambayan shi na biyu da yake tambaya wai ayyukan gida kamar dafe-dafe, wanki, shara, wanke-wanke da sauransu, dole ne mace ta yi ko dai a'a in ta yi kyautatawa ne?
Asali ayyukan gida, asali na namiji ne.
Na'am.
Kar mu doki al'adanmu na nan, mu mai da shi al'adan musulunci. Asali aikin gida da na namiji ne.
Na'am.
Saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taimaka ma dan shi Fatima. Annabi ya taimaka ma dan shi Fatima.
Yar shi.
Yar shi Fatima.
Ɗa namiji kenan.
Mu dai, ni ma dai da namiji na kenan. Yar shi. Annabi ya taimaka ma yar shi Fatima, na'am.
mace,
Mace kenan. Ya nemi mata mai aikin gida.
Na'am.
Kar mu manta, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ma Nana Aisha abawa mai taimakon gida.
Matan shi.
Matan shi.
Na'am.
Shi yasa mu duka da muke zaune muna da waɗanda ke taimaka ma matan mu gida. Shi yasa wannan shi asali aikin da nauyinka ne. Kada a sake ma mace komai. Akwai wasu ayyukan da ya zama dole kan mace, kamar mu ce dafuwa, wanda don ba ta bar mijinta yunwa, kamar dafuwa da sauransu. Amma dibiya mata wanke-wanke da menene da menene duka ta zama Har ta yi tsufa dole. Wannan a duba a taimaka musu, wannan shine mafi alkhairi.
Sai kuma wannan da take tambaya ta ce, shin laifi ne mace ta yi ma mai gidanta kwalliya, domin ita da ta yi, mai gidan maimakon ya yaba sai ya...
Da ta yi magana mu duka sai mun fashe da domin abin ya faru. Matan ta yi shiri da wannan kaya, muna ce kayan kwalba. Bi ma'ana ta yi shiri amma ana ganin ciki. Sai ya ce mata wani irin shashanci kenan. Sai abin mamaki kamar, don muna da wannan fira muna yi muna dariya da shi. Ya, kamar ta tabbata akwai wannan mazaje. Zukanci ne. Yasa in kika yi shirin kananan kaya da jigida da shafe-shafe, ki sa tulare, ki daga kirjinki, ki shafa mai, ki sa celi sakiya, ki sa wani karamin pant wanda yake, wannan duka lada kike samu, domin kina kwantar da hankalin dakin ki. Lada kike samu shine zuku. Domin ba zuwa mace cikin kwanciya ba da wannan shiri ba.
Sai wannan kuma da ta yi magana daga Fare take cewa wai matan da ke cewa a sake mata 'yarta saboda ta je school.
Hajiya, ba ta da anya. Ba ta da anya. Miji ke da ikon saki. Ta ce wai kamar yanzu haka an je goyo an komo.
An komo.
Wai a sake mata, ba ki da anyan saki. Wannan ba biyayya ba, ba miki wannan biyayya. Hajiya, gaya mata ta ji tsoro Ubangijinmu Allah. Matanmu da muka aura, mun aure matanmu cikin dakunanmu, suna rike da goyo kuma suka yi school.
Haka.
Yanzu haka suna aiki da school. Har yau suna cikin zuwa school kuma suna aiki. Shi yasa ita bata da anya, baba da umma ba su da anya su yi sakin aure. Saboda mata nawa aka doki batun school school aka yi musu barna, an kai musu ciki. Sa'ilin nan kuma ba su samu aure ba. Shi yasa sakin bai tabbata, shi dai mijin ya saki.
Nana Amina wai mai gidanta in ya fita bai dawowa sai kusan karfe 2, karfe 3n dare, a lokacin zai zo neman saduwa da ita, ita ma ta ce mai ta gaji. Shin ta yi laifi?
Gaskiya wanga masuwa ne cikin gidan aure. Domin akwai wata mace in ka tada ita cikin kwanciya ba ta da nasuwa. Ka gane ko? Kuma tsaftan ma jikinta da bakinta ba ta samu ta gyara ba. Shi yasa muna ba da shawara kada dai ta hana shi, amma ta nemo wani anyan za ta yi mishi nasiha, kamar in ya ba ta cikin mood.
Haka.
In dai kamar ya fito anya cikin dare, amma digangan ya ji tsoron Allah, amma kada ta hana shi.
To, Sheikh, kiranka na ƙarshe minti 1 domin lokaci ya ƙwace.
Kira na ƙarshe ne, ma'aurata guda biyu su tabbatar kamar auren da muke yin bautan Allah ne.
Na'am.
In dai an yi shi da kyau, akwai ladan da za a saka mana. In kuma aure ke kai mutane da yawa aljanna, kada auren wa'insu ya kai su wutan jahannama.
Amin.
Ina gaida amini na wanda yake yana US, Abdul Nasir Sandu Mustafa, ina gaida kai inda kake duka. Ubangijinmu Allah ya aje ka lafiya. Sannan
ga Malam Nazir kuma na kallon ka.
Ubangijinmu Allah ya kara malami na lafiya. Ina gaida Sheikh Farhan kuma ina gaida iyali na, ina gaida dukkan ma'aikatan da suka saya mana da wanda suka, ina gaida Sheikh Nazir. Sheikh Nazir, Allah kiyaye ka.
Amin. To jama'a masu kallo, ina jin lokaci ya ƙwace, a nan za mu tattara iya namu da namu, sai kuma mako na gaba in Allah ya yarda. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, ni taku Hajiya Lami Baby Face, ina miki Allah ya kara miki sauki. Mako na gaba in Allah ya yarda za ku sake ganin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba ta ma ko burge ni kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni. In na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu